الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شوا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci, masallacin Ummina Aisha, ba masjidul Aisha, wanda ke Lebo Quarters, unguwar ma'aikata. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokacin. Abu na biyu, muna godiya masu al'ummar da suka shigo da mu cikin aikin alheri. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Abu na uku shi ne abin da za a yi magana a kansa, yaya ya kamata a karɓi watan Ramadan. Tanade-tanade ne wadda muke da ganin ya kamata ɗan adam ya shirya su kafin watan ya iso, waɗannan abubuwa su shiga cikin timetable ɗinsa, saboda babbar manufar shi ne abubuwan da ake son su afku a cikin watan su afku. Mutum daga wannan zangon ya kamata mutum ya rinka addu'ar cewa Allah ya sauƙaƙa masa yin ayyuka da muwafaƙa da kuma dacewa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Domin idan Allah ya baka sauƙi, to duk abin da ake faɗi na buƙata za ka samu aiwatar da su gwargwadon hali. Wannan takarda ce wacce ba yawa take da shi ba, shafi dai ina ga kamar guda 5, amma ta ƙunshi abubuwa ne kamar guda uku. Sashi na farko shine sashin da wani tanadi ya kamata ko me ya kamata mu share ma wannan wata fili kafin ya iso. Sai kuma na biyu, a gaya ba waɗannan mutane suna shigo mana da su, ko su fita waje ko kuma su daina. Abu na biyu shine abin da ya shafi wasu ayyuka da za mu ambata a cikin wannan wata ɗin. Abu na uku shine kira ga iyayenmu mata, wadda muna da tsammanin watakila sun zo wannan guri ɗin. To alhamdulillah za mu buɗe da ayar Alƙur'ani cikin suratu Yunus, aya ta 58. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka gaya musu da falala ta Allah da rahama ta shi Ubangiji, da waɗannan ya kamata ka yi alfahari, domin ya fi dukkan abin da mutane suke tarawa. Falala wasu malamai suka fassara shi da zuwan Alƙur'ani, da zuwan Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Wasu ko wasu malamai suka ce da zuwan wannan addini ɗin ba falala ce irin ta tarin kuɗi na abin da mutane suke samu. A wani ƙaunin kuma malamai cewa suka yi wato da addinin musulunci da Alƙur'ani da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu uku kenan, da waɗannan ya kamata kowa ya alfahari. Imamu Tantawi ya ce tare da cewa Allah ya ce kada a yi alfahari, amma a nan ya ba da umarnin a yi alfahari.
Ba don komai ba saboda abin da aka ce kai alfahari da shi din ya cancanci kai alfaharin da shi. Ya cancanci sunanka musulmi kai alfahari da wannan. Ya kuma cancanci littafinka Alƙur'ani kai alfahari da shi. Ya kuma cancanci cewa annabinka shine Muhammadu Rasulullah kai alfahari da shi. Don haka a nan ya halatta kai alfahari da waɗannan abubuwa guda uku. Saboda waɗannan abubuwa guda uku su ne suka fi daga dukkan abin da ɗan adam yake tarawa a duniya. Babu abin da za ka tara wanda ya kai Alƙur'ani. Babu wani abu da za ka tara na dukiya ya kai manzo Allah. Babu wani abin da za ka tara na kuɗi ya kai falalar musulunci. Da haka waɗannan abubuwa guda uku su ne falala a gurin shi Allah, kuma ya yarda a yi alfahari da waɗannan. So mun buɗe da wannan aya ɗin ne saboda watan Ramadana mu abin alfahari ne a gurinmu, amma za mu ga kamar da daman mu ba sa alfahari da zuwan ma wata ɗin. Kamar ma mutane suna tanade-tanade ne kawai na ci da sha. Saboda haka ma shi yasa zaka ji kullum kukan da ake ta yi ana ta kukan tsada. Saboda kamar hankalin mutane ya fi karkata zuwa ga ci, ya fi kuma karkata zuwa ga suturar da za su saya su sa a ranar sallah. Amma ba sa faɗan irin falalar da Ubangiji ya zuba a cikin watan Ramadana, balle dan an maka tsada ma kada ta dame ka, domin abin da za ka ci kashinsa za a yi, abin da kuma za ka sa tsufa zai yi, tare da cewa fa ba ɗaure gindi ake ma 'yan kasuwa su yi tsadar ba. Amma dai bai kamata tsada ta kawar da mutane daga abin da Allah ya kunsa a cikin watan Ramadan. Saboda abin da Allah ya kunsa a ciki wata ne na gafara. Akwai dare guda ɗaya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan daren ya kai shekara 83 da wasu ma watanni a kai. To, kaga wannan abu ne za ka yi na ibada ta rana guda, kuma ta lokaci guda, ba ma wunin da kwanan ka ɗauka gaba ɗaya kake ba. Amma za a baka falala wacce ta kai shekara 80 mutum ya tsaya yana bauta har da uku da wasu watanni. To, wannan ai ya kamata a ce duk inda aka zauna a majalisa watan Ramadan yana zuwa, ya kamata a yi wannan taɗin. To, amma kaga mutane ai ba sa wannan taɗin ko? Kuma ba a maganar cewa shaharul ghufran ne, wata ne na gafara, har yanzu shi ma ba a taɗinsa. Sannan wata ne na wato rahma, sannan shi ma ba a taɗinsa. Wata ne wato na ‘yanta mutane daga barin wuta, ba a taɗinsa shi ba. Wata ne wanda ake ɗaura shaidanu, wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna a kuma rufe ƙofofin wuta. Duk alhairan watan nan, yanzu abin da yake gaban mutane duk inda ka zauna sai dai a ce maka azumi ya zo kuma ana tsadar kaya. To ya kamata kuma in an faɗi yana tsadar kaya a ce to azumi ya zo kuma da gafara, ya zo da buɗe ƙofar gidan aljanna ko? Ya zo da waɗannan abubuwa. To amma dai ba za ka ji wannan taɗin ba saboda hankulan mutane ya fi karkata zuwa ga wato cin abinci da sutura da kuma sa'anin rayuwa. Amma abin da ake kallo na falalar shi ba shi ba ne ake magana a cikinsa. So shi yasa muka tattara wasu ayyuka waɗanda za su zamanto kai tanadin su kafin watan Ramadan ya zo. Tare da cewa daga cikin mu akwai waɗanda wato suna tanadin za su yi bacci idan watan ya zo. Akwai waɗanda suke da wannan tanadin. Wato in Allah ya kai mu Ramadan ai ba na tashi sai 12 rana ko kuma ma sai bayan azahar. Wani ya gaji har bayan azahar yake cewa yana bacci tun daga sallar asuba. Kamar dai wani abun gwaninta ne ka zo kana ta cewa bacci kake. Ai wajen mala'iku baka burge ba. A wajen bayan Allah salihai ma baka burge ba. A wajen magabata duk baka burge ba, don ba watan bacci ba ne. Kamar yadda wasu mu kuma daga cikin mu sukan ɗauki hutunsu na ma'aikata don su tafi London ko su tafi America ko dai su tafi ƙasashen da ake hauka ana ta yin abubuwa. Ka je ka ga wasu masu kitika-kitikan ƙwabri suna yawo tsirara. Da ma umra za ka tafi watakila da zai fi maka alheri, to amma za ga wasu mu suna ɗaukan hutun su sai su yi ta London. Wai akwai yawon buɗe idanu. Wa ya ce maka in an je Makka rufe ido ake? Ai ba wanda ya ce maka rufe idanu ake a Makka ma, ko rufe idanu ake. Shi ma yawon buɗe idanu, za ka ga Ka'aba, za ka ga Safa da Marwa, za ka ga Maqamu Ibrahim, ko duk waɗannan Alƙur'ani ne ambata, duk bai ishe ka buɗe idanu ba.
Za ka je Quba, Masjidu Quba, za ka tafi ina ne Qiblataini, ina ne duka. Dan ba aikin hajji ba ne balle a ce za ka je ka ga Arfa da wasu gurare. Amma duk waɗannan ba a lissafa su a matsayin ba abubuwan buɗe idanu ba ne, saboda haka ana kallon zuwa waɗancan wuraren su ne. Wani kuma yana ɗaukan hutu ne don ya bar garinsu ya ma munana ma watan Ramadana, zai je inda ba a san shi ba, ya zauna a can ya ta sheƙi ayarsa saboda ya ɗauki hutun shekara. To ala ayyati halin wannan watan ya kamata in za ka ɗauka masa hutu, ka ɗauki hutu ko da a nan ne ya zamanto a ce ka shiga itikafi na kwana 10 na ƙarshe. In ma baka ɗauki na watan gaba ɗaya ba, tunda ba wanda ya ce ba za a yi watan ba gaba ɗaya. A ce hutunka ya ƙare a masallaci daga karatun Alƙur'ani, ka fita daga karatun jarida, ya haƙuri, daga yawan karatun jarida yanzu ka dawo karatun Alƙur'ani, ka fita daga tunanin PDP da APC yanzu ka dawo tunanin alhaqqu min rabbika wala takunanna minal mumtarin ko? Kaga da duk haka ka zamanto da ya fi maka alheri a waɗannan al'amura da. So waɗannan shi yasa za mu faɗi wasu ayyuka don mutane su lalle su yi tanadin su, kuma duk inda ka ji mun faɗi wani abu mai kamar wahala a kanka, to ka gaya ma Allah a nan take a zuciyarka, ka ce Allah ka sauƙaƙa mun in yi shi a wannan wata. Wataƙila in Allah ya amsa maka sai ka samu gaman katar kuma ka ci gaba da yin aiki. Mala ya ce inna mu'zaman nas fi hadha zaman yasba'una wa yamsuna fi farahin bi zinati al-hayati ad-dunya. Mafi yawan mutane a wannan zamani da muke ciki suna wayan gari ne, wasu kuma su kai yammaci a cikin farin ciki saboda adon duniya da suka samu. Za ga mutum in ya yi kyakkyawan gida za a masa murna ko? Za ga mutane suna farin ciki da wannan. Wa minhum man yafrahu bi suhulatin alal maskan. Za ga wasu ana musu murna saboda sun samu sauƙi kuma sun samu gida. Za ga ana farin ciki, wanda ya yi gida. Wa minhum wal akhar ala zufr dunya. Wani ko zaka samu saboda ya ci nasara, ya samu duniya, ya mallake ta, ya samu kuɗi, sai ya zo a yi ta masa murna. Wasu kuwa zaka ga ala rabi'in fi tijara. Wasu ana musu murna ne saboda an biya su kwangilarsu, ko kuma an biya su a'a kasuwanci da yayi ya samu riba. Wa hakaza, ya ce haka zaka ga dai al'amura suna ta tafiya. Wal qalilu man yafrahu hina yasma'u al mu'adhdhinu ay yu'adhdhinu lis-salah. Da yawa zaka ga wasu suna farin ciki dan ya sai fankamemiyar mota da dai sauran wasu al'amura. Kaɗan ne daga cikin mutane wadda yana farin ciki hina yasma'ul mu'adhdhinu yu'adhdhinu lis-salah. Da yawa kaɗan ne za ka ga mutane suna farin ciki da murna dan kawai an kira sallah. Ba a yi. Sai dai wani ya ce maka har lokacin yayi, saboda an datse shi kenan akan wani abu da ya sa a gabansa. Amma wai ka kalli girman kiran sallah, a ce maka yanzu mai kiran sallah yana kira, in ka kwaikwaye shi, kai abin da duk ya faɗa, kai inda aka ce ka faɗi abin da za ka faɗa na la haula wala quwwata a wani guri, bayan ya gama ka yi salati ma annabi, sannan ka yi maganar Allahumma rabba hadhihi da'awa, cewa manzo Allah ya ce wanda duk yayi wannan hallat lahu shafa'at, ceto na ya fada a kansa. Da ma da yawa ba ma farin ciki saboda mai kiran sallah yana kiran sallah, amma kuma ga alherin da ya zo mana da shi. Sannan ka tuna mana wani lokaci ne za ka yi taku a duniya, ka taka don ka yi tafiya, sai a ce a wannan takun an kankare ma zunubi guda ɗaya, an rubuta maka lada mai kyau guda ɗaya, an ɗaga darajarka a wannan takun. Ba wani taku da za ka yi a wannan duniya ka samu wannan sai in an kira sallah ka fito zuwa masallaci. Amma kaga duk ba ma farin ciki da wannan. Kawai mai kiran sallah yana kiran sallah, wani ma abunsa yake ta yi ba larura ba komai, yana ta surutansa ba ruwansa. Kuma ma wani ma cewa yake amma dai har lokaci yayi, bari dai. To shikenan daga bari dai haka za a tafi.
So da yawa mala yake cewa wal qalilu man yafrahu hina yasma'u al mu'adhdhinu yu'adhdhin lis-salah. Da yawa kaɗan ne daga cikin waɗanda suke farin ciki a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, wanda ya kamata a ce mun yi tanadi, mun yi farin ciki da wannan. Yafrahu bi azimi sawabiha al-ajil wal ajil. Da wuya ka samu yana farin ciki da girman ladan da zai samu magaggauci wanda za a bashi a yanzu, da kuma girman lada da sakamako da zai samu bayan mutuwa, saboda mai kiran sallah ya buɗe wani ƙofa na alheri wanda zai samu alheri a wannan duniyar, zai samu alheri a makomarsa, baya farin ciki akan wani. Sannan mala ya sake cewa alqalilu man yafrahu hina haulanil haul ala zakatin lizufuri bi jazili ajriha. Da wuya ka samu kaɗan ne daga cikin mutane waɗanda suke farin cikin watan fitar da zakkarsu ya zo, don zai ga kamar asara ma zai ko gashi wata ne wanda zai tsarkake ka ya kuma tsarkake maka kuɗinka, amma ba ka son watan ya zo saboda ƙyashin da kake yi ma kanka na alheri a kan lada. Amma watakila da watan da aka sa za a biya ka kwangilar da kai, mai yiwuwa za ka yi farin ciki da ya kama, ba za ka yi farin ciki kuma da wannan ba bisa kwangilar da ka ɗauko tsakaninka da Ubangiji. Wal qalilu, mala ya ce kaɗan ne har yanzu, man yajidu halawata hina yaqtaribu shahru Ramadan. Da yawa kaɗan ne kai za mu iya cewa daga cikinmu wanda za ka samu yana jin daɗi da zaƙi na kusantowar watan Ramadan. Saboda watan Ramadan ya kusanto sai ka rinka jin daɗi, kana ɗanɗana zaƙin watan Ramadana da zai zo. Da yawa ‘yan kaɗan ne daga cikinmu suke wannan tunani. Gashi shi Ramadan shaharu tauba wal ghufran, wata ne na tuba, ana karɓan tuba. Hasali ma manzo Allah cewa yi watan Ramadana zuwa wani Ramadan din mukaffiratun, wato mai kankarewa ne ga abin da ke tsakanin watan bara da watan bana. Yanzu inda yau ne misali wata zai kama sai ya kama, to duk kurakuran da mutum ya aikata tsakanin watannin nan 11, to yau da Ramadan ya zo an kankare masa waɗannan zunuban ƙanana. To kaga duk ba ma farin ciki da wannan abu ne kuma wanda ya kamata a ce yana cikin abin da kullum muka sa shi a gaba kuma muna tunani a kansa. Amma za ka ga mutane ba su cika manta ranar dambe ta 'yan duniya ba, ba su cika kuma ranar a'a an samu 'yanci ba, ba su cika hasali ma ajiye mata rana aiki ana kuma begen zuwanta. Har ranar ma cututtuka ana warewa ko ranar masu kanjamau da ranar masu tuberculosis da waye ne waye ne, za ka yi ta jin ranaku, har ma da ranar bacci, kar ma Allah ya sa kai baccin man. Wai akwai ranar bacci. Tun da ranakun da suka wuce baka bacci ne, sai yanzu wani zai zo ya yaudare ka, wani har da zuwa ya kwanta ya rufe idanu haka, wai an ɗau hotonsa an cilla a duniya, wai ranar bacci. Sai ka ce da baya yi. Shiriri ta dai ga ta nan iri daban-daban. Amma shaharu tauba wal ghufran, wata na tuba, wata na karɓan gafara, sai ga mutum baya murna da shi. To sai mala ya ce fa'arid ala qalbika asnafa shahawat. Duk wani abin da kake sha'awa kai dan adam, duk abin da kake sha'awa a duniya, yanzu ka fito da shi, ka dora shi akan zuciyarka, ka fito mana da shi. Kai yanzu an tambaye ka me kake so, wani zai ce nama. Kai kuma me kake so? Mata. Kefa miji, ba ta samu miji ba. Kai fa me kake so? Cin zaɓe. Wancan fa shi waye? Kowa zaka ji. To shi ne malai yake cewa kowa ya ɗauko buƙatar sa ya fito mana da ita yanzu. Farid ala qalbika asnafa shahawat, duk wasu nau'o'in abubuwa da kake sha'awa yanzu ka bijiro da su akan zuciyarka. Wal mulazzat, da duk wani abun da kake so na jin daɗi fito da shi. Sai malai ya ce idan ka fito da shi, fa in kana hubbuka laha a'zamu min hubbuka lil ibada wa ta'at. To idan dai son ka ga waɗannan abubuwan da kake so da sha'awar da kake ta yi, sai son su ya zamanto shine yafi soyuwa sama da son ka da bauta ma Allah, to akwai fitina.
Jama'a, ko kun gane maganar? Duk abin da kake sha'awa a duniya ma ne ka fito da shi, ka ɗora shi akan zuciyarka. Idan an zo aka ɗora shi akan sikeli, sai aka ɗauko soyayyarka ga ibada, sai aka samu son ka ga waɗannan abubuwa na duniya su ne suka fi soyuwa sama da bautar Allah a zuciyarka. To a cikin rayuwarka yanzu duniya ta fi fizgarka kenan. Kun dai gane ko? A cikin rayuwarka kenan duniya yanzu ita ce mafi girma a wajenka, domin yadda kake son duniya, to an auna ka an gane cewa wato ka fi son duniya sama da bautar Allah. Don haka ba za ka yi murna da zuwan Ramadan ba, kuma ba za ka yi murna da kiran sallah ba, kuma ba za ka yi murna da sha watan gafara ya zo ba, ba za ka yi murna da watan wato tuba ya zo ba. Yace in ku haka ka zama, fahazar wal fitnatu azima. Yace to idan haka ne ka ji tsoro, wallahi fitina tana da girma. Wallahi fitina tana da girma. Kale ya ce wallahi fitina tana da girma. Wan nihayatu alima. Yace amma ƙarshen al'amarin kuma zai zama maka mai radadi in baka yi wasa ba. Wato in dai har kai sake wannan abun ya rinjaya kuma akan haka ka mutu, to fitinar da zaka fada tana da yawa, domin yanzu ka shiga lahira amma duniyar ka tafi lahirar ka kyau, ko kuma abin da ka fi so kenan. To ya ce fitinar tana da girma, sannan ƙarshen ka za ka ɗanɗani musifa mai raɗaɗi. Allah ka sauke mana. ‘Yan uwa, wajen imani nanzur, mu yi duba mana fi waƙi'ina, a cikin abin da muke a yanzu, halayyar rayuwarmu, kowa ya duba ya gani. Ni in duba, kai ma ka duba, wancan ya duba, ita ma ta duba, shi ma ya duba, kowa ya duba ya gani. Bima da nasta'iddu li awqatil farah. Mu kalli kanmu, wani irin tanadi muke yi a ranakun farin cikinmu? Wani irin tanadi muke yi a ranakun farin cikinmu? Misali, akwai masu yin birthday. Wani irin tanadi suke ranar idan ta zo? Misali, an sa ranar aurenka, wani irin tanadi kake yi ma wannan ranar? Ko misali amma haihuwa, wata irin rana, wani irin tanadi kake a irin waɗannan ranar? Nanzur fi waqi'ina, mu duba abin da yake faruwa a cikin mu a yanzu. Idan za mu biki, wani tanadi muke? Auqatul farah, lokacin farin ciki idan ya zo. Wani kawai ranar haihuwarsa yake tunawa. A wannan ranar ma fa wani sai ya yanka saniya. Wani gurin da za a zauna ma a yi wannan murnar sai an yi masa wani decoration, an yi ado, an yi komai, tanadi yake ai, kuma kuɗi yake tanada mai yawa. A zo a yi wannan, a gwangwaje ko a yi kiɗa, saboda wai yana murnar kwanansa suna ƙarewa. Ina ga kamar haka ne. Ai mahaukaci ne wanda zai zo zauna yana birthday. Ba ka da hankali ne? A ɗebe shekara guda a cikin rayuwar da Allah ya ɗeba maka kuma ka zo kana kiɗa? Ba ka da hankali ne? Mu gaya ma kanmu gaskiya mana. Ya za a yi tun da duk shekara shekara ake aiko, yanzu ya kai 70. To in banda mahauka ba, ta ya mai 70 zai tsaya yana ranar bikin haihuwa? Ya kamata ya tuna cewa ya za a yi yanzu. Ai ya iso shekarun fasabbi bi hamdi rabbika wastaghfir. Shekarun annabi 63 ne aka saukar masa da iza jaa nasrullah. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Dan Abbas yayi magana akan wannan, mai wasayil minbariya ya kawo cewa yana nuna ajalin annabi ya zo. To ka iso shekarun fasabbi bihamdi rabbika, shekarun ka 70 har yanzu kana birthday, baka da hankali ne? Kana tara mutane ana kiɗa ana rawa, shekarun ka sun kare zaka tafi lahira, kai mahaukaci ne? Ka yi haƙuri, kalmomin ba su da daɗi, amma dai ka auna kanka, akwai alamar hauka tattare da kai, da kwananka ya ƙare, kwana 300 aka ɗebe da 60 a cikin kwanakin rayuwarka, ana jiran ka zaka tafi lahira, kuma yanzu ka zo ka kafa kiɗa wai kana gaya ma Allah yanzu ka zo kaza. Ya kamata ka je ka yi ta kuka kana istighfari. To amma babu. To mu kalli waƙi'in mu yadda muke ɓata kuɗi akan wannan abu, kuma galibi ya fi faruwa a wajen ku ‘yan boko. Ko ba haka ba ne? Na rasa ina kuka samu wannan abu, ku yi sadaka mana da kuɗin.
Amma galibi wannan abun ya fi samun ku ƴan boko. Mu mun rayu a tsangaya da sauran abubuwa, muna nan kan bagaji, ina ma muka san da wani maganar wai wani birthday. Kalma ma baturiya ce aiko? Baturiyar kalma ce. Saboda haka za ka tara mutane ka kashe kuɗi, to me? An riga an rubuta ko rijistar haihuwarka aka daga, ai ka san ranar haihuwarka, to me ne kuma a ciki? Na sai ka zo ka kashe kuɗi, ka tara mutane a ta cin kaji, ‘yan mata suna rawa, wai ana birthday. Kaga wai har saƙonnin murna ake cewa muna murna zaka mutu in kwananka sun ƙare nan ko? Ya wuce haka ne? Muna murna kwananka sun ƙare, an ɗebe ma kwana 360 a cikin kwanaki, saura baɗi kuma duk ka zo ka sake tara mu, muna murna Allah ya kashe ka. Ah, ya wuce haka ne? Na ganin ka tabu dai ba gani ba, ya kamata a kai ka wajen psychiatric. Ba za ta yi daɗi ba kam. Mala ya ce nanzur fi waqi'ina, mukalla a yadda muke, bima za nasta'iddu li awqatil farah, wani irin tanadi muke idan lokacin farin ciki ya zo? Nusakhiru laha afdala ma namlik. Wannan lokacin idan ya zo muna bayar da dukkan abin da muka mallaka, muna korar da shi ta wannan hanya. Haka yake faruwa. Wannan abin muna korar da shi zuwa ga waɗannan mutane ko wannan lokacin. Narsidu laha al-amwalu ta'ila, kuɗi masu yawa muke aika su akan wannan abin. Wani har saniya yake yankawa a ranar. Wataƙila ina jin ya samu labarin ko mahaifinsa bai yanka masa ragon suna ba. Wataƙila shi za yanzu bari ya biya da saniya ko kuma ya san an yi. A arasun, mala ya ce angwanci, shi ma idan an sa rana muna murna ko ba ma murna? Muna ɗauki ranar ta zo ko ba ma me ɗaukin mu yanzu watan Ramadan zai zo. Shahrul ghufran, watan gafara ne. Shahru itqun minan nar, wata ne da ake yanta mutane daga wuta. Shahrul janna, wata ne na aljanna. Shahrul mubarak, wata ne mai albarka. Ko shahrul ihsan wal jud wal karam, wannan duk watan ne. Muna angwanci, idan mun ɗauki farin cikin da muke a angwanci da abin da muke kashewa da kuma abin da muke yi ma watan Ramadan, a yanzu ba wani tanadi, ba tanadin da muka yi. Amma yanzu inda ɗaya ne daga cikinmu ake tsammanin Juma'a mai zuwa zai yi aure, to ina jin walawalar sama a gari ta zama daban. Ko harkokinsa a gari sun zama daban, saboda cewa yake kada mu ji kunya a bikin nan, akwai maroƙa za su zo, wani masauki muka tanada musu, akwai wane ne za su zo, ya za a yi da su, wane ne wane ne. Za a ga wani akan aurensa sai ya kama hotel guda mai ɗaki kusan 30, duk akan za a yi aurensa. Wani tanadi kai ma Ramadan saboda zai zo, shahrul gufran zai zo, wata mai alfarma, watan gafara, watan shiga aljanna. Wani tanadi muka masa? Mala ya ce mu kalli waqi'in mu, abin da muke ciki a yanzu da abin da muke yi ma ibada kuma mu kalla mu gani ya muke ciki. Wa saharat, da hirarraki iri daban-daban wadda ake, za ga an ja lokaci ana ta hira akan wasu al'amura, saboda me? Saboda kawai ko dan za a yi zaɓe, ko dan wani abu, ko za ka yi ta ganin irin waɗannan abubuwa ɗin. Wa hafalat, da kuma tarurruka iri daban-daban wadda ake, za ga sai a yi kwana 2 ko kwana 3 ana taro akan wani abu da za a yi. Ko yanzu ɗazu nake gani wasu mutane sun taru a Abuja wai a wani fili, wai sakwaya ake ce masa kowa ne ko kowa ne ne. An ce yau wajen kwana 3 ana bidiri a gurin, an share, an yi wane ne, an yi wane ne a falat. Tarurruka iri daban-daban za ka ga ana musu tanadi, a kashe kuɗi maƙudai. Ramadan yana zuwa, mai aka tanada saboda a share masa hanya. Daga nan za mu iya kallon cewa yanzu idan abin da muka faɗa a baya wadda malam ya ce, fa in kana hubbuka laha a'zamu min hubbuka lil ibadati wa ta'at, idan soyayyarka ga wannan abun Ita ce mafi girma sama da soyayyarka ga bautar Allah. Fa hazar fitna, malai ce to ka kiyaye fitina don zaka fada a cikin ta. Wan nihayatu alima, sannan ƙarshe zai zama maka mai radadi. To za mu ga irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa. Wa muqabalatin fi mukhtalifin riyadat, za mu ga cewa gamuwa iri daban-daban da wasu abubuwa na wasanni da ake. Kaga wani taron wasu za su zo da gargajiya ne, su ‘yan gargajiya ne, za a zo da abubuwa, kaga mutum ya fito kamar mahaukaci haka, da wata irin ɗamara, da wasu buzaye a jikinsa, wani ya soka wani bindi, ko ba haka ba, ya wani botso haka, kaga mutum dai gashi nan dai iri-iri, kaga mutum ya zama kamar mahaukaci haka. Wani ma siffar tsuntsaye da dabbobi ake sawa, yana magana kai ka ce dabba ce. Haka dai za ka ga ana ta yin waɗannan, duk kuma a matsayin murna ake yin wannan. Na'iddu laha idda qabla awani, muna mata tanadi tanade tanade tun kafin lokacin ta yi. Haka ake, ko ba haka muke tafiya ba? Duk waɗannan za ka gani. Wa rubbama la nanalu minha illa ta'abu wan nasab. Mai yiwa kuma taron fa da duk zami din da kuɗin da aka kashe, mai yiwa ne wallahi sai ya zamanto ba abin da za mu samu a ciki sai gajiya da wahalhalu. Kuma duk hakan ake karewa. Duk yawanci tarurrukan za ka ga banda wahala, ko yanzu wannan taron in ba karatu za mu ba, taro ne kawai mun tara ku a zo a yi wani abu, to kafin mu iso ma wani ya gaji, ko ba haka ba? Dan ko da daddare ne ruwan da zaka sha, inda rana ne kuma zafin ranar da zaka sha da wasu al'amura da za su dame ka, da ku da yaranku da matanku duk sai kun gaji tilis kuma akan abin da ba Allah ba ne. Mai yiwa ma ba abin da za mu samu illa wahala da zunubi da gajiya. Walakin shahawatun abira, malaka sai dai kawai wata sha'awa ce mai wucewa yanzu yanzu, sha'awa ce ta jawo wadda kawai ta jawo maka wannan wahala. Wa idza kunna nasta'iddu li hadhihi al-awqat hadha al-isti'dad, to idan waɗannan lokuta mun kasance muna tanadi a kansu domin kashe kuɗinmu da wahalhalu da abubuwa da zami duka ga waɗannan lokuta idan sun zo, fa kaifa haluna ma awqatillahi tabaraka wa ta'ala, to me halinmu idan lokutan Allah kuma sun zo? Wannan ƙalubale ne, wallahi ƙalubale ne mal. Idan haka muke birthday, idan haka muke wasu tarurruka, idan haka muke yin wasu abubuwa na wahalhalu iri daban-daban, mu yi tanadin kuɗi, mu yi tanadin ruwan sha, mu yi tanadin lokuta, mu yi tanadin komai, to yaya halinmu yake akan lokutan shi Allah? Allah ya saka ibadoji, akwai lokacin aikin hajji, akwai lokacin azumi, akwai lokacin zakka, akwai lokacin sallah, akwai lokuta iri daban-daban waɗanda Allah ya sanya su masu alfarma. Wani irin tanadi muka musu? Ko kusa kowa zai gaya ma kansa gaskiya bisa tanadin da muka yi dangane da waɗancan tarurrukan, ba su ne tanadin da muka yi ba shi wannan wata mai alfarma, ko ba shi ne tanadin da muke yi ba wannan lokutan sallah da aka ware su ba, ko lokutan aikin hajji, ko lokutan umra, ko wani abu mai kama da haka. Ba haka tanadin yake ba. Saboda haka dole kenan mu san wani irin tanadi za mu dangane da shi wannan watan. Inna minan nas man tarahu yantaziru hatta tuqamu salah thumma ya'ti. Daga cikin mutane wannan sallar da aka saba ana yin ta sau biyar a wuni. Wannan sallar da kake ganin ta ana yin ta sau biyar a wuni. Wallahi wani har a kira sallah na farko, kafin a kira sallah bai da tanadin yin tsarki, bai da tanadin yayi alwala, bai da tanadin ma wannan lokutan suna cikin zuciyarsa yana tuna su, baya ma wannan tunanin. Sai dai daga ya ji mai kiran sallah ya kira, to wani ya fara da tsaki, wani ya ce lokacin har yayi, wani ya ce a kai waɗannan ka bar su, su ƴan gaggawa ne, mu ba ƴan gaggawa ba ne, a wajen Allah ma shi ba ɗan gaggawa ba ne, ba zai je da wuri ba. Akwai mutane suna nan haka lamarin yake, shi a gurin Allah ma wai ba zai je ma Allah da wuri ba. Wa minan nas, inna minan nas, ya ce lalle akwai daga cikin mutane man tarahu, wanda zaka gan shi yantazir, yana nan yana surkulle yana tishiririta hatta tuqamu sala, Har a kira sallah, har a yi iqama, har a tada sallah. Summa ya'ti, can bayan an yi sallama sai ya shigo masallaci shi kadai. Akwai mutanen da suke wannan. Yana ji an kira sallah kuma ba zai zo ba. Har a yi sallar a gama komai, wannan saboda ba tanadin da ya yi ma Allah, shi ba zai zo gun Allah ba domin. Summa sa'an nan can wani lokaci ya ati sai ya zo masallaci. Fa yusalli, ya salla, wala yadri kam, bai ma sanya yayi sallar ba. Wala kaifa salla, bai san kaifiyar yadda ya salla din ba ma. Kuma amma a haka ba baya zuwa fadar Ubangiji da wuri. Yazo ya samu ya shiga cikin jama'a, ya ci albarkacin jama'a, ko ba zai yi ba. Jama'a, akwai mutanen da suke cin albarka. Yanzu wannan majalisin da aka yi, majalisi da mai albarka. Komin yadda za ka yi sai ka ce ga wasu mutane na a masallaci ana karatu. In za ka ɓata mu ma sai ka ɓata mu daga baya, amma dai sai ka faɗi alherin mu. Ga wasu mutane a masallaci ana karatu. Alabashi in bayan ka gama wannan za ka zage mu sai ka zage mu, amma dai sai ka gaya ma duniya, sai mala'ikunka sun shaida kai ma ka faɗa suna karatu. Saboda haka ya zama majalisul baraka, majalisi ne na albarka. Yanzu a cikin mun nan idan akwai wani ya zo ba dan mu ba, ya zo ba dan karatun ba, kila ya zo wucewa ne, ko ya zo wajen wani da yake nan anguwar ta manyan mutane ne, wataƙila ya zo ya ɗan samu wani abu. To sai aka ce masa ai ogan yana masallaci, shi ma sai ya zo ya zauna. Kaga ba karatunmu ne ya kawo shi, shi ba ruwansa da karatunmu, wallahi ya zo wajen oga ne kawai. Kuma sai aka ce oga yana masallaci, shi kuma ba zai iya tafiya ba, don haka dole yanzu sai ya ji me? Sai ya ji karatun ba yadda ya iya. To shine mala'iku suke faɗa a cikin hadisin manzo Allah, sai su gaya ma Allah, su ce ya Allah, wannan majalisin yana da albarka, amma akwai wani mutum ya zo ba dan su ba, ba gurin su ya zo ba, ya zo wajen wani ne. Sai Allah ya ce to shi ma ku haɗa da shi a bashi duk abin da ake ba wa mutane. Saboda barakatul majalis, albarkar wannan majalisin yanzu shi ma sai ya kwashi wannan ladan. To ka yi wannan, ka bi wannan ka'idar mana, an kira sallah zo shiga cikin mutane dan ka kwashi albarka. To amma za ka ga wasu mutane, inna minan nas, daga cikin mutane man tarahu, za ka gan shi wanda shi yantazir, yana tsaye, yana can, yana zaune, yana surkulle hatta tuqamu sala, har sai an tsayar da sallah an yi komai. Summa yati, sa'annan daga baya sai ya zo fa yusalli, ya sallah, wala yadri, kai mai wayan nan yayi nesa da mu. Na ji wani yana magana ko? Wala yusalli wala yadri, baya ma sani kam wala kaifa sallah, kuma bai san yadda ya sallah ba. Ku gaya masa ya nesa da mu mana. A kuna neman kuɗi kuma kuna zuwa mana wajen karatu. In kun zo sai ku kashe waya, ba zai yi ku haɗa guda biyu ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawf. Yawa. In ka zo wannan awar tamu ce ka ba mu ku kashe wayoyin ku duka. Ko ba haka ba ni ma zan kunna tawa, ina take? Ba ne ta zan kunna, idan an kira ni ma sai in yi magana. Ha? A kai ya isa. Wal akhar, ya ce wani kuma daban, law tara halahu ma hadha darahim, ya ce wani kuma shi kuma da zaka kalli halinsa, an gane, da zaka ga halinsa ma hadhihi darahim, tare da waɗannan ƴan kudade madudat waɗanda ake ƙirga su, da zai yi rashin wani abu, a ce bai sayar ba, ko yayi asarar su, ko kuma ƙofar ta buɗe amma tana nema ta rufe yanzu, da yana ƙoƙarin zai samu, amma an ɗauko wasu matakai na ba zai samu ba. Malai ce zaka gan shi wa huwa la yanamu laila, daren gaba ɗaya ba zai bacci ba saboda tunanin waɗannan ƴan kuɗin. Amma fa ya rasa sallar jam'i bai ta wannan damuwar ba. Ina fata dai kun fahimci me nake nufi. Zaka ga wani da ƴan kuɗin da zai samu, ƙofar tana nema ta toshe, ko kuma ga su kamar zai kama, amma sai abin ya gagara. An gane? To shikenan, la yanamu laila, wato ba zai yi wannan baccin ba. Wa huwa ghariqun fi Wato hammu fi hammihi, zaka samu ya dulmiya cikin bakin cikinsa. Yufakkiru fi hilati allati wato tunjihi, kwana zai yana bakin ciki kuma yana tunanin wace dabara zai yi, dabarar da za ta iya tseratar da shi wannan kuɗin su iso. Haka ne ko? A rayuwa haka muke samu. Idan kasuwarka ta toshe, ko wani ya riƙe maka kuɗi, ko kuma kwangila kai ba a biya ba, ko wani abu daban, ko kuma ga kuɗin kana ganin kamar zaka kama su, shikenan sai ya zama baka same su ba. To zaka samu mutum la yanamu laila, daransa gaba ɗaya sai ya kasa bacci. Wa huwa ghariqun fil ghammi wal ham, ya nitse cikin damuwa da takaici da tunani. Yufakkir, yana ta tunani, fi hila, a cikin dabarbaru, allati tunjihi, wannan tunanin da zai samu hanyoyin da zai bi a ce ya tsira, waɗannan kuɗin sun zo. Amma da zai rasa sallar jam'i, da zai rasa wani zikiri daga cikin zikirori, da zai rasa wani abu na nafila, da zai rasa wani abu na lada wanda zai ɗaga darajarsa a gurin Allah, ba zai yi wannan kwanan yana bakin ciki ba, ba zai yi ba. Haka rayuwar take idan mun kalli waƙe mu. Duk inda ka samu wani yayi tagumi, yayi haka, yayi shiru, don ka tambaye shi zai ce ma ba lahira yake tunani ba. Ba lahira yake tuna ba gaskiya, wani abu yake tunawa kawai, ko tunanin matarsa, ko kasuwarsa tana nema ta tsaya, ko kuma wani abunsa ya makale. Amma dai wai tsabar lahira ce yanzu ya sa shi yake haka. Waƙe na yadda muke a yanzu ba haka abin yake ba. Wa ya ajaban ko wa ya ajaban, mai irin wannan hali da zai kwana yana bacci akan kuɗi, akan wani abun da ya tsere masa na kuɗi, fa zakatu indahu maghrab, to zakka ma ta dukiyarsa za ta zame masa kamar haraji ne, don baya son ya cire wani abu daga cikin haƙƙin da aka ce ya cire bawa miskini. In ya cire ya kalle su, ya kalle su, ya ce to su fakiran me yasa ba za su je su nema ba? Haka kawai mutum yana zaune sai keke kawai ɗauki kuɗin bashi ya je ya nema mana. Haka zaka ji wani yana faɗi, saboda tunanin da dukkan abin da ka sani na damuwar akan kuɗi aka ɗora su. Shine waƙe na abin da muke wato halin mu yanzu da muke ciki. Wa ya ajaban fi man yatasha'amu bi hululi shahrur rahama, abin mamaki ga mutumin da yake shi'umci da zuwan watan Ramadan, shi baya farin ciki da zuwan, yana ganin wata ne wanda zai zo ya hana shi damuwa, ya hana shi cin abinci, ya hana shi kaza da kaza, saboda haka baya son ma watan. Shahrur rahama, shahrun wato watan rahama, wat tauba, watan tuba, wal ghufran, watan kuma gafara, allazi yahulu bainahu wa bain shahawatihi, watan da zai zo ya sha makance tsakaninsa da sha'awarsa. Saboda Ramadan in ya zo sai ya katse ma sha'awa. Ko maganganun batsa ba a san kai, ko kallo na batsa ba a san kai, balle a ce ka je ga aikata batsa, ba a buƙata. Matarka halaliyarka ita ma an ce kai nesa nesa da ita daga ketowar alfijiri, saboda wani abu zai iya faruwa. Wannan sha'awar ka kenan. Abincinka gashi nan, abin shanka gashi nan, amma azumi ya zo ya sha makance. Don haka wasu ba sa son watan yabo. Kamar yadda ai wasu masu saurare bariya sun ji ko bare ne, wani ya rubuta mana tambaya, ya ce malam, an san ku da bincike akan ilimi, don Allah ba ku yi bincike ba har yanzu na abin da za a samu wata hanya ba sai mutum ya yi azumi ba, ya yi wani abu. A muka ce wannan kan ya fi ƙarfinmu, sai dai ya tafi wajen Ubangiji. Amma dai ba za mu iya wannan ba. Saboda haka mun san larurar da take hana azumi a koma ciyaswa.
Amma kai baka da ita tunda mai tambayar ba yaro ba ne, don wani tsofafo ba zai zo muku irin wannan tambayar ba. Saboda haka yana ganin shahar yahulu bainahu wa baina shahawati, yana sha makance tsakaninsa da tsakanin sha'awarsa. Wa tarahu yukabidu siyamu fi nahari Ramadan, zaka gan shi yana jin wahala, wahala ta cin masa a watan Ramadan. Kama yukabidu al-khadimu ad-da'if al-hamlu as-saqil, kamar yadda dan dako yake wahala wajen ɗaukan kaya niki-niki da kyar yake kaiwa, to haka za ka ga wani watan Ramadan ya zama masa. Tun ƙarfe 9 zuwa 10 za ka ga ƙatti sun yi shame-shame a bakin hanya. Mutum ya zo ya kwanta, ya lalace, ya zama kasalalle, ya zama kamar ba zai iya komai ba. Dan ka ce wani lafiya ce azumi, wannan irin mutum ne haka. Saboda wannan yana nuna maka ba zai iya karatun Alƙur'ani ba, ba zai iya zikirullahi ba, ba zai iya duk wani aiki ba. Sai ya ja doguwar hamma. Yaya azumi? Haba jama'a. Mutane me yasa suka saba da ci da sha'awa? Afwan, mutum ya kwana yana jima'i da mace. Ba wani irin mutum ne kai. Baka kalli Ibn al-Qayyim ba ne ya ce jima'i ma ai larura ce. In ba larura ba me yasa za a yi shi? Kamar tuwo ne, dole sai ka ci. Wai waye ce muku dole sai an ci tuwo da magariba? Da Allah waye faɗa? Kawai fa nahnu qaumun ne la na'kul hatta nujua. In mun ji yunwa kawai mu ci, ba wani magariba ba wani tuwon dare. Amma ka ga mutum ya ci abinci a irin wannan rayuwar, zai karya da safe wajen 12 ya sake cin abinci, da yamma ya ci doya da kwai, kusan la'asar zai sha Lipton, zai sha wane ne Ovaltine, ga tuwon dare. Sannan wani kuma wai har da abincin kwanciya, wai sai za a kwanta ne. Wannan wani irin ma tsari ne in za a kwanta. Kaga mutum zai ci abinci sau 5 ko sau 6 a wani. Ai ko ba a gaya maka ba ka san Abdul Batsani kai, kuma dole dai zuwa shaddar ka san ta fita wanda ba haka yake ba. Dole ne, saboda ciki ba zai iya ɗaukan waɗannan abubuwa ɗin. Fa in kana labud, annabi ya ce in ba makawa fa sulusun lit'am wa sulusun lisharab wa sulusun litanaffus. Ɗaya ɓangaren ya zama 1/3 abinci, 1/3 ruwa, 1/3 shan iska, kafi lafiya. Don haka yana kallon sha'awarsa ta zamanto ta sha makance tsakaninsa. Shi yasa za ka ga mutum yana wahala, ya zama kamar kasalalle saboda azumi. Kai ka ce mutum ne da ya ɗauko kaya niki-niki ya dankare shi da kyar yake tafiya. Walau tara halahu, da zaka ga halin irin wannan mutumin asna al-iftar, lokacin da aka zo buɗe baki, kaifa yahjumu ala shahawati wal mulazzat, yadda yake kaiwa hari daga magariba ta yi, in ya fara kaiwa hari akan abinci sai ya ci ya tatil, ba zai iya tarawihi ba. Irin waɗannan mutanen haka suke, daga magariba ta yi yahjum, hari yake kaiwa alal iftar akan buɗe baki. Idan ya fara hankara ya ci ya ci ya cika, ba zai iya sallar tarawihi ba da mutane. Wa tarafu yajidu yajiddu wa yanshad nashatan ahlul azmi ma al azaim. Za ga lokacin da aka kawo abinci kuma yana da nishadi, duk wacce kwanciyar yanzu ya daina, zai taso. Zai zo ya ce ruwa mai sanyi, ya tiltila ya tiltila, a yi gyatsa, ciki ya cika fal, yana jin haushin abincin kuma har yanzu bai kare ba. To irin wannan, in dai wannan shine tanadinka a Ramadan, to gaskiya baka yi tanadi ba. To jama'a, laqad halla shahru Ramadan bil muslimin, yanzu mun shigo watan Ramadan ya sauko. Watan Ramadan ya sauko, mausimun azim, wuri ne na bauta ta gaskiya mai girma, maksusun bit tashrif wat takrim. Allah ya keɓance wannan wata ɗin da ɗaukaka da karamci da girma.
Sai ka zaɓi ɗaya, ko ci kai bacci, ko kuma ka karɓi karamci da girma na watan Ramadan kai aiki. Anzalallahu fihi kitaba, kaji ɗaya kenan. Allah ya saukar da littafin Allah a cikin wannan watan. Wa farada siyamahu, Allah ya farlanta a azumci watan. Shahrul qiyami wa tilawatil Qur'an. Wata ne na tsayuwa, a tsaya a yi sallah tarawihi da karatun Alƙur'ani. Zamanul itq, zamani ne na ‘yanta mutane, ba zamani ne na bacci ba, zamani ne da ake ‘yanta mutane daga barin wuta. Zamanul ghufran, lokaci ne na samun gafara. Mausimus sadaqat wal ihsan, lokaci ne na yin sadaka, lokaci ne na kyautatawa. Tatawala fihi alkhairat, alkhairai bibiya suke daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, haka alherai suke tabi a cikin watan. Har ma in an shiga goman ƙarshe, ‘yantawar da aka yi ta ba ita ake ninkawa sau dubbai, sai a yanta, gobe ma in an zo sai a ninka sai a yanta, jibi ma in an zo sai a ninka sai a yanta, haka ake yi. Wata ummul barakat, albarka tana game mutane. Yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake magana. Me yake cewa? Atakum Ramadan, ya ce Ramadan ya zo muku, shahrun mubarak, wata mai albarka. Faradallahu alaikum siyama, Allah ya farlanta yin azumin akan ku. Tuftahu fihi abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna a cikin su. Tuftahu fihi abwabus sama, ana buɗe kofofin sama dan karɓan mutane. Tughlaqu fihi abwabul jahim, ana kulle kofofin wuta. Wa tughillu fihi maradata shayatin, ana daddaure shaydanu. Lillahi fihi layla, ga Allah a cikin wannan watan akwai wani dare. Duk wannan alfarmar watan ne. Khairun min alf shahr, wannan daren yafi wata dubu, yafi fa aka ce yafi wata dubu. Duk wanda ya haramta ma kansa wannan alherin, to babu shakka an haramta masa. Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Ashrafa shuhur, watan da yafi kowanne ɗaukaka, wa azkaha inda Allah, watan da yafi kowanne tsarki a gurin Allah. Ja'alahu Allah ta'ala maidanan li ibadihi, Allah ya sanya wannan wata din ya zamanto fili ga bayinsa, fili na me? Na tsere. Yatasabaquna fihi bi anwa'i ta'at wal qurbat, mutane suna tsere a cikin wannan wata din da nau'o'in ayyukan da'a da nau'o'in ayyukan kusantan Allah. Haka ya kamata a yi competition, a yi tsere, kai ka tsere ma wancan, wancan ya tsere ma. Shahru Ramadan, wata mai alfarma, wata ne wanda Allah ya yi wa mutane baiwarsa litazkiyatun nufus, domin su tsarkake rayukansu, wa tanqiyatuha min ad-dagha'in wal ahqad. Wata ne domin Allah ya kawo shi mutane su tsarkake zukatansu daga gillu, daga kullin mugunta da yake cikin zukatansu, da gillu da suke da shi. Wa man istaqbala ramadana bil asam, wanda duk ya karɓi watan Ramadan da sabo, wa huwa aqul liwalidayhi, ya zama makiyin iyayensa. Akwai wanda suke shiga watan Ramadan iyayensu suna fushi da su. Ka je ayi sulhu, ka koma ka tuba, ka je ka nemi yafiya a wajen mahaifiyarka, ka nemi yafiya a wajen mahaifanka. Wanda duk ya karɓi watan Ramadana da aikin sabo yana mai saba ma iyaye, wa qati'un li arhami, ya yanke zumuncin ƴan uwansa, hajirun li ikhwanihi, mai kaurace ma ƴan uwansa ne, wa aqwaluhu fiha ghibatun wa namima. Sannan maganganunsa a cikin watan Ramadan wato annamimanci ne da giba. To irin wannan yayi asara domin ya karɓi watan ba da abin da ya kamata ya karɓe shi ba. Haihata malaiti har abada an yastafida min Ramadan, mai irin wannan hali ba zai iya fa'idantuwa da watan Ramadan. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, Annabi zaɓaɓɓen Allah yake cewa man lam yada'a qawla zur, wanda duk bai bar zancen ƙarya ba, wal amala bihi, da kuma aiki da shi, walaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah bai da wata buƙata gare shi da ya bar abinci, kaji, da giba, da annamimanci, da zagin mutane, da wane ne, da wane ne, munanan ayyuka duk baka bari ba. Allah ya ce bai da buƙata ka ci abinci mana, ai ya fi maka sauƙi, babu buƙatar ka bar abin sha. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Wa ahwanu siyami tarku at-ta'ami wash-sharab. A wasu mutane mafi sauƙi azumin su shine kawai su bar ci, su bar sha. In sun yi wannan kawai suna ganin sun yi azumi, amma gulma bai bari ba, annamimanci bai bari ba, zagin mutane bai bari ba, munanan maganganu duka bai bari ba. Shi yana ganin kawai ai azumi an bar cin abinci ne kawai. Wa kana salafu, magabata sun kasance idza samu, idan suka ɗauki azumi, jalasu fil masajid, suna zama ne a masallaci. An tambaye su ko me dalilin zama a masallaci, qalu suka ce na hafizu saumana wala nagtabu ahadan. Muna kiyaye azumin mu, ba za mu yi gibar wani mutum ba, saboda a samu azumin nan Allah ya karɓe shi, domin time ne, lokaci ne ake da shi. Don haka dole kai mai azumi ka sani, ka yi shiri, za ka sa ma harshen ka linzami, za ka sa kwaɗo ka kulle, ko wani ya kawo ma hari na zancen wani, ka ce masa ya haƙuri, ya haƙuri. Fi hadha shahr, a cikin wannan wata din, yushammiru aljaduna fi ta'ati rabbihim, masu tukurun aiki da jajircewa da sabunta da'arsu ga Ubangiji suna buri. Me suke buri? Ada'ul lis-salawatil jama'a, suna da burin su isar da sallah, su yi sallah cikin jama'a fi buyutillah, a cikin ɗakunan Allah. Jama'a kowa ya buri. Akwai mutanen da suke yi ma kansu kamar naƙasu. Ka yi ƙoƙari a yi tarawihi da kai, duk sallolin farillai ka yi ƙoƙari a yi jam'i da kai, a yi tarawihi da kai, kuma an yi tarawihi da kai, ka yi shafa'i da wuturi tare da liman, ko da za ka tashi da daddare. Saboda hadisin annabi ya ce, wanda duk ya yi tarawihi, ya yi isha, ya yi tarawihi da limaminsa, bai fita ba sai da aka yi shafa'i da wuturi, to an gafarta masa. Dan haka kai ma kanka wannan kyashin. Akwai masu gadara za su tashi da daddare, dan haka ba sa shafa'i da wuturi tare da liman. To ka tsaya ka yi shafa'i da wuturi. Manzo Allah ce in ka tashi da daddare za ka yi nafila, kar ka maimaita wuturin. Shikenan an baka mafita. Qiyamun bil laili, kai tanadin za ka yi tsayuwar dare ma'al imam, tare da liman idan za a yi tahajjudi, kai wannan tanadin. Wa qira'atun lil qur'an, kai karatu ga alqur'ani mai girma, qira'atan murattala khashi'atan bitadabbur, kai karatu murattal, karatu ba na gaggawa ba, kuma karatu mai sa tsoron Allah, karatu na tadabburi. Waɗannan duk su zamanto cikin tanadinka. Zaka karanta alqur'ani, saboda a kowace saukar alqur'ani kana samun lada miliyan ko daraja 3,220,000 da wani abu ake samu na lada idan an sauke alqur'ani. A wata ruwayar ma ana cewa 650,000 da wani abu, banda miliyan 3. To yanzu ko 600,000 kace zaka ba mutum na naira ya sauke alqur'ani, zai sauke. 600,000 wallahi zai sauke. Kuma ko bai iya ba sai ya nemi liman a koya masa. Cewa nan gara basar bai kamata a bari ta wuce mu ba, saboda haka gara mu koya. Gaga sai ga mutane suna sabu don su koyi alqur'ani, amma ga wannan ladan a cikin gidanka. To ina ga wanda zai samu sauka uku duk kwana 10 a ce ya sauke sau ɗaya. Ladan ba dan kaɗan ba ne. Saboda haka ka zamanto qira'atan murattala khashi'atan bitadabbur, tana da khushu'i da tadabburi. Sannan kuma sadaqatun bil mal, kai tanadin zaka yi sadaka da kuɗi a cikin wannan.
Walau bil qalil, ko da da ɗan kaɗan ne. Akwai mutanen da idan ka saya masa dubino na naira 100 ko na naira 50, har matarsa zai je ba, domin za a iya samun ƙwaya ko 10 a ciki. Walau bil mal qalil, ko da da ɗan kuɗi kaɗan ne, kai sadaka. Ya kamata duk rana da ta waye gari ka samu wani abun da za ka yi sadaka da shi duk wannan rana. Kuma ko da dubinon 50 za ka saya ka ba wani, sadaka ce. Tunda ai hadisi ya zo da abun da bai kai dubinon 50 ba ma. Ittaqun nara ne walau bi shaqqi tam. Sadaqatun bil mali walau bil qalil ala ahli al hajati min al aqarib wal jiran. Za ka yi wannan ne a bisa ma'abota buƙata na daga kusa da kai da makwabta. Duk waɗannan za ka ba su sadaka. Ka ɗauka makanka za ka yi wannan tanadin, wato don shiga Ramadan. Kana da hali ka saya ka ajiye, kawai in za ka fito masallaci ka ɗebo ka taho da shi. Wani abu daga cikin tanadin da za a yi idan kana da kuɗi shine tafdiru sa'imin, ciyar da masu azumi. Haka kawai ka gayyato mutum biyu ko mutum ɗaya ko mutum uku, in kana da hali ka kawo su su yi buɗe baki a gidanka. Wani yana daga cikin babban lada da ake samu, kai wannan tanadi. Yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa man fattara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi ya bashi abin buɗe baki, kana lahu mislu ajri, ya kasance a gare shi akwai misalin ladan wannan mutumin. Wato ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay, ba tare da cewa an rage ladan shi wannan mai azumin ba. Mu ɗauka mu ka ciyar da mutum 10 sun yi buɗe baki, kaga kenan a wannan ranar kai kana da azumin mutum 11 har da naka. Imam Tirmidhi ya fito da wannan hadisi. Daga cikin tanade-tanade, i'tikafun fi baitin min buyutillah. Ya kamata kai tanadin zaka yi itikafi. Kuma wannan tanadin fa, ko da baka samu ka aiwatar ba, in dai kana da wannan tanadin, to za a baka cikakken hasana kamila, za a baka wannan. Dan haka kai tanadi, ka ɗaura niyya yin itikafi a cikin ɗaki daga ɗakunan shi Allah. Ada'un limanasikil umra, sannan idan ka samu dama ka bayar da ibadar umra. Wannan ba kowa yake samu ba, sai wanda kuma Allah ya bashi zai je sauke umra cikin watan Ramadan. Saboda umratun fi Ramadana ta'dilu hajj ma'i. Annabi ya ce umra tare a cikin Ramadan tana daidai da yin hajji tare da ni. Hajjin ma tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayh. Sa'annan wani abu da abin ke son kai tanadin sa shine ikisarun min zikri, min zikri, wato yawaitawa daga ambatan Allah. Akwai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, akwai salati ma annabi, akwai karatun alqur'ani. Waɗannan duka ana so. Waddu'a'u, ana son ka yawaita yin addu'a. Saboda malamai sun tafi akan cewa daga ketowan alfijiri har zuwa lokacin da zaka sha ruwa da rana, dukkan su waɗannan lokutan lokutan addu'a ne su ba. Ko a kasuwa kake ko a ina kake. Daga faduwar rana kuma dararen dama sun fi ranar ma albarka, don dararen Ramadan sun fi ranaku. An gane? Arfa ce kawai wunin ta yafi daranta, saboda ita babu wani abin nan, wunin ta ake magana. Ada'ul lil abin nan wato wal istighfar, sannan kuma yawaitawa ga istighfari. Ya ta'akkadu zalika inda al-iftar. Waɗannan addu'o'i da zikiri da istighfari sun fi ƙarfi a lokacin da za a sha ruwa. Lokacin shan ruwa sun fi ƙarfi. Kada ka manta dan yunwa ko ishirwa ta koro ka kawai ka manta da yi ma kanka addu'a, ka manta da yi wa matarka addu'a. Ko da yake da yawa daga cikin ku ba sa yi wa matansu addu'a ko? Da yawa mana. Da yawa wallahi malam, mutane wanda ba sa sa matansu cikin addu'a. Kawai sai dai yi ma kansa addu'a. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ka raba mu da duniya lafiya, amma ba zai ta hadda matarsa ba. Ku rinka sa su saboda shaqa'iqur rijal ne. Mace warin takalmi ne, ka san baka tafiya da takalmi ɗaya. Dan an ganka da takalmi ɗaya sai an tambaye ka lafiya. Sai an ganka ba mata ma ya kamata a tambaye ka lafiya. Baka da mata har yanzu.
Shaqa'iqur rijal ba a rabuwa da su. Saboda haka in za ka yi addu'a ka saka matarka a ciki, ka saka ƴaƴanka, don idan sun yi kyau to naka ne. Yawa, duk abin da kake ji matarka ko musifaffiya ce, haɗa ta da Allah kawai. Ka ce Allah ka sauke mata wannan musifar don mu tafi tare. Shikenan za ta yi dumi wallahi, ba inda za ta yi. Ba wani ɗan adam da za ka kai shi wajen Allah inda da ikhlasi ne bai gyaru ba. Ballantana matarka ta cika musifa, kai ma sai ka zo ka cika musifa. A kai ka haɗa ta da Allah kawai. Dan Ramadan ba wasa ba ne. Kai ta wajen Allah kawai. Ya Allah ka mayar mun da ita ta zama saliha. Shikenan. Shi Allah ya san abin da zai ma. Yawa. Sai ga wata kila ta zo tana cewa da Allah kai haƙuri abin da ya faru a bayan nan duk a yafe mana, yanzu ka in Allah yadda na canza. Ajiya ke da yanzu tana suna nan sun kashe kunne, suna nan suna cewa bari mu zo babin ku yanzu insha Allah. Hajiya mai haƙori, dan na san wata ba ta son mijinta ma ya sadaka da Ramadan din mu. Akwai su suna nan. Wata wallahi in kace zaka ba da gero za ta ce in jiwa. Zan ba su geron abin da za ta ce a kai ka rabu da su nan fa suka yi mana kaza da kaza. Kar ki zama manna'il lil khairi. Hajiya. Na'am. Walisa'imi inda fitrihi da'awatun la turad. Shi za aka ce waɗannan abubuwa sun fi ƙarfi lokacin addu'a, lokacin shan ruwa, saboda manzo Allah ya ce ga mai azumi yana da wata addu'a ba a mayarwa. Wa fi sulusul akhir min al-layl, a cikin sulusun dare na ƙarshe, yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa, wa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu. Wane ne zai roƙe ni ya tambaye ni, ni kon amsa masa? Sulusin dare na ƙarshe. Daga cikin wannan abin da ya kamata ka ƙara tanadi shine ziyadatun fi birril walidain, ga duk mutumin da yake da mahaifa ya ƙara wani abu na nuna nau'in biyayya a gare su. Kayan buɗe baki, kayan alheri, ka ƙara musu biyayya, ka ga albarka a gurin Allah. Ka ƙara yin alherin da kake musu da kana ciyar da su, yanzu ƙara musu, a canza a ƙara ziyadatun fi birril walidain, Allah zai ƙara maka. Wal qurbi minhum, da kuma kusanta zuwa gare su, inda hali kai musu ɗinki mai kyau, ka saya musu kaya, su ci abinci mai kyau. Wattawaddudu ilaihim, da nuna ƙauna da soyayya, je ka nuna musu ƙauna, ta ji cewan kana santa, ya ji babanka yana jin cewan kana son sa, babu shakka za ka yi albarka. Ihsanun ila zawjat, to kyautatawa zuwa ga matarka. A gyara cefa ne jama'a idan akwai hali, wallahi ka bar su su ji daɗi malam. Allah ka sayo kawai su ci, ba wani abu. Shaharul ihsan ne wal jud, wata ne na kyautatawa, wata ne na kyauta, wata ne na kyautatawa. Saboda haka a kyautata musu, a musu sutura, a musu sutura kuma su ci mai kyau. Ihsanun ila zawja, kyautatawa zuwa ga mata. Wal aulad, kyautata zuwa ga 'ya'ya, wata ne na ihsani, har 'ya'ya a kyautata musu. Wal ahli bit tawjihir rashid, 'ya'ya da iyalai a rinka shirya su akan abu mai kyau. A dora su ka rinka cewa fa ku tashi, ku rinka yin aiki fa mai kyau, ayi kaza, ayi kaza, dukkan aikin alhairai, bayan ka cika su da abinci da mai kyau da sutura da komai. Wal kalimatu tayyiba, a rinka musu kalmomi masu daɗi, banda faɗa cikin watan Ramadan. Ko an tambaye ka baka da shi, ka daina ɓacin rai, banda faɗa. Ba buƙatar kalmomi munana, kai kalmomi masu kyau, in Allah yadda za a samu. Ke kuma ki sani in ba a samu ba, ki sani ba a samu ba. Yawa, kada a rinka, don mata suna kafa hujja da mu wani lokaci. Ya gaji malam da koro ya ce kaza. To na ce kaza, na ce kuma ki sauƙi ai, ba na ce kaza ba. In babu kawai ki sauƙi, ki ɗauki babun ki runguma ai tai. Eh, kar ke ma ki fushin tunda an rasa, in an samu kuma ayi. Wal mu'amalatul hasana, da mu'amala mai kyau, ka mu'amalanci matanka da ƴaƴanka, ki mu'amalanci mijinki da ƴaƴanki da mu'amala mai kyau, da tausayi da rangwame, ba da zafafawa ba da unhu ba. Silatul arham, sadar da zumunci duk ana buƙata. Wa sadaqatu alal muhtaji minhum, da yin sadaka a cikin ma mabukata daga cikin danginka ko daga cikin wato ƴaƴanka wanda watakila sun balaga kuma suna ba da wajibi ne ka ciyar da su ba, duk waɗannan zaka iya ba su sadaka. Nafkidul jiran wa ziyaratihim, ya zamanto cewa kada mu rasar da makwabtanmu wajen ziyartar su da kuma tuna su. Wa ta'arrufi ala ahwalihim, da kuma neman sani akan halin su, ba na binciken aibi ba, na binciken a'a sun ci ko ba su ci ba, sun rasa ko suna da shi ko ba su da shi, kana da hali ka taimaka musu. Maddu yadil auni lil fuqara'i wal masakin, ka miƙa hannunka dan taimakon fakirai da kuma taimakon miskinai, wal aramila, da kuma mata da waɗanda mazajensu suka mutu, wal aitam, da miƙa hannun taimako ga marayu. Haza da abu salihin fi shahadul khairat. Wannan ɗabi'ar salihai ne, ma bayin Allah nagartattu a cikin watan alheri. Waɗannan duk ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai wanda su kafin Ramadan ya zo suna tanadi, suna addu'o'i akan Allah ya ba su daman yin waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ikon aikatawa mu. Wa inna min afdalil a'mali, to yana daga cikin falala mafi falalar ayyuka wanda ya kamata mutane su tsaya da shi, ba da islahil insani li nafsihi, bayan mutum ya kyautata ya gyara kansa, wato dukkan basu suka ka biya inda hali, haƙoƙin mutane da suke kanka ka mayar da su, ka tuba ma Allah, kuma ga watan Ramadan ya zo, ka sauke haƙoƙi na mutane, to kana shine ba da islahi insani li nafsihi. To shikenan, an yaquma bid da'awati ila Allah, ka kasance kai mai kira ne zuwa ga Allah. Jama'a kowan ku sai ya zama mai wa'azi, ba wai kowa sai ya zo shikenan sai dai a yi masa wa'azi ba. Yana daga cikin mafifitan ayyuka a Ramadan ka rinka yin da'awa. Duk abin da ka jiyo a wajen tafsiri matarka bata samu ba, sai ka zaunar da ita, ka ce to gashi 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 gashi. Amma matsalar ku ai ɗaya ne, abin da duk kuke ji a masallaci ana karanta muku ba ku gaya wa matanku. Za ka ji alheri iri daban-daban wanda za ka shiga aljanna, amma ba za ka gaya wa matarka ba. In ka koma mata ce maka ya na ga ka daɗe, sai to ina ruwanki, kin ake ne ko me ne, me ina ruwanki da ni? Wannan ba yi ba ne. Kai haƙuri, a rinka gaya musu. Saboda haka ba sai ka zo masallaci ka kafa tafsiri ba, don watakila yin tafsirin ko ya fi ƙarfinka ko na abu mai kama da haka. Amma abin da ka tsinta na aikin alheri sai ka gaya wa iyalinka. Wannan shine. Wal ijtihad fi hidayatin nas, kai ƙoƙari wajen shiryar da wato mutane. Wa islahi ma fasada min akhlaqihim wa sulukihim, kai ƙoƙari ka gyara abin da ya ɓaci na daga ɗabi'un mutane da kuma tsare-tsaren rayuwarsu yadda suke. Duk inda kaga gyara sai kai, ko a makwabta ko a su abin nan mata ko 'ya'ya, kai ƙoƙari ka dora su akan wannan. Saboda faɗin Allah da ya ce waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ba wanda yafi wannan mutumin kyakkyawar magana shine wa wanda yayi kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni ina cikin musulmai. Fabadir ri'akallah, kai gaggawa Allah ya taimake ka, kai gaggawa. Wanzur fi nafsika, dubi kanka da kanka, wabhas fi baitika, yi bincike a cikin gidanka don isar da saƙon Allah. Wa tutahhir man min kulli ma wa tutahhir nafsaka min kulli ma lil haram, ka tsarkake kanka daga dukkan wata dukiya ta haram. Kada ka kawo ma iyalanka dukiyar haram a Ramadan, ko wajen Ramadan kar ka kawo musu dukiyar haram. Hatta taqifa baina yadayi Allah bi qalbin khashi, idan ka ci halal ka ciyar da iyalanka har ka samu tsayuwa a gaban Allah da zuciya mai jin tsoron Allah. Wa yusma'u laka du'a, dan haka sai Allah ya ji addu'o'inka da kake, domin ka ciyar da iyalanka da halal. An gane? Al-ya'su wal qanutu silahul iblis, kada ka zamanto mai ɗebe ƙauna, domin ɗebe ƙauna wato takwabi ne irin na shaitan. Dan haka kada mutum ya ɗebe ƙauna, kai ta addu'a, kai ta roƙo a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, liyamdiyahu fil ma'asi hatta yastamirra ala isyani. Ɗebe ƙauna shaitan ne yake cusa maka shi domin ya tafiyar da kai akan aikin sabo har ya zamanto cewa wato ka doge akan aikin sabo. Mahama amila al-abdu min al-ma'asi wal fujur, duk yadda mutum ya kai ga aikata aikin sabo da fajirci, wal islamu la ya'su fihi min rahmatillah. Shi musulunci ba a ɗebe ƙauna daga cikinsa daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Fattaubatu, ita tuba, tahdimu ma qablaha, tana rusa duk abin da ya zo kafin ita. Wal inabatu tajibu ma salaf, wato tajibbu ma salafaha. Komawa ga Allah kuma yana kwaranyar da abin da ya rigaye shi. Waman kana mubtala bi ma'asiya, wanda duk ya zamanto an jarabce shi da aikin sabo, wani ya saba da sabo. Fa ramadanu mawsimut tawbati wal inaba. Ana ga maka ramadana fage ne na samun tuba, fage ne kuma na komawa zuwa ga Allah. Inna min azamil asbabil maghfirati anna al-abda idza aznaba dhanban lam yarj maghfiratahu min ghairi rabbi. Yana daga cikin manya-manyan sabuban samun gafara, idan ɗan adam ya aikata wani zunubi, to baya ƙaunar gafara daga wani sai a gun Allah. Wannan yana sa a gafarta maka. Idan lokacin da kai zunubi sai ka ji ba wani mai gafara sai wa, to koma gurinsa. Kamar yadda Luqman yake cewa ya bunai, ya kai ɗana, awwid lisanak, ka saba ma harshen ka faɗin ne Allahumma ighfirli. Mutum ya saba maka faɗan haka, Allahumma ighfirli, Allah yi mun gafara, Allahumma ighfirli. Haka Luqman ya ce, fa inna lillahi sa'atun la turad fiha sa'ilan. Akwai wata sa'a a gurin Allah, in kai dacenta Allah baya mayar da wanda ya wannan roƙon. Wa alamatul tauba shine albuka ala ma salaf. Mutum ya kuka akan abin da ya gabata, to wannan yana nuna maka alamar wato tubansa zuwa ga Allah. Wal khawf min al wuqu'i fi dhanbi wa hijran al ikhwan su, da jin tsoro wajen afkawa cikin zunubai da kuma kauracewa wato amunanan abokai, wa mulazamatul akhyar, da kuma lizimtar mutane waɗanda suke zaɓaɓɓu. Hadha huwa shahru Ramadan. Wannan shine watan Ramadan, kuma da haka ya kamata a ce an karɓe shi da irin abubuwan nan da muka ambata, kuma wannan shine tanadi da ya kamata mutum yayi. Za mu koma wajen mata. Ayyatuhal mar'atul muslima, ya ke mace musulma, wannan na mata ne. Ayyatuhal mar'atul muslima, ya ke mace musulma, Allah dai sa suna jina. Ayyatuhal mar'atul muslima, ya ke mace musulma, kuni fi hadha ash-shahr al-mubarak, wato ki kasance a cikin wannan wata mai alfarma, markazul isha wa mush'ilul hidaya, ki zamanto kamar yula. An san yula ko? Ba san yula ba? Wato wani abu mai haske da yake haskakawa mutane. Saboda ai mace a cikin gida tana juya akala da yawa. Oh, saboda mun zo kan mata za ku ba da lokaci? To zan haɗa ku da su, yanzu mun zo darasin mata amma sun rubuta lokaci yayi. Kaga da ku da su. Mama bari mu yi a gurguje. Mace tana canza akala. Da yawa daga cikin mazaje sun yi abin da ba shi suke so ba ta dalilin matansu, saboda ta canza akala. Yanzu ko a wannan watan da za a shiga na Ramadan, mutane suna yi wa mata ɗinkin sallah. Amma da yawa wani yakan sai turmin zani, wannan ya masa ne, kuma iyaka zaɓarsa ne da shi da abokinsa da ya raka shi da shi da wadda suke ciniki a kasuwar. Mai kayan ya ce masa wannan ya fi kyau, ya kuma saya, ya biya kuɗi, ya kuma ɗauka ya kai mahajiya a gida, ya ce gashi a nemo tela ya ɗinki. To mai ƙoƙarin za ta ce ta gode, amma za ta ce ba wannan kalar take so ba. Wannan ita ce mai ƙoƙari, madalla na gode, amma dai kalan ba irin wanda ake yayi ba ne. Kuma da yawa daga cikin kuɗin za ku faɗa mun gaskiya, ko wanda watakila abin ya same su. Saboda haka sai ya zama yanzu ya za a yi. To wani kala ne? Za ta faɗi kalar da take so, kuma ba ita za ta je kasuwar ba. Kai ne dai za ka sake koma saboda ta canza akala yanzu. Idan ka je kuma kasuwar sai ka samu abin da za ka kare kanka don a san kai mai gaskiya ne. Kuma ba matar ne take juya ka ba. Kawai abin da za ka yi cewa za ka yi, ka san halin mata.
Ba wannan suke so ba. Ka san halin su. Mutane ne wanda ba a musu gwaninta. Yanzu sai ka dora mata laifi ba ta nan. Wai ba a musu gwaninta. Kuma duk kare kanka kake. Kawai ka ce matarka ta canza maka akala shine gaskiyar magana. To ayyatuhal mar'atul muslima, ya ke mata musulma, in dai zaki canza abun duniya, to ya kamata ki canza mai gidanki zuwa lahira. Wannan shine saƙon da nake son na isar. Idan dai har zaki iya canza nau'in abinci, to ya kamata ku in bai yi sallah ba ko ba a yi qiyamul laili ba, ki yi ƙoƙarin rarrashin sa da canza shi zuwa ga rashin ibada, wato zuwa ga ibada. In dai ke mutumiyar kirki ce, ba abun duniya kawai kike so ba. Saboda da yawa inda kaga ana tsiya-tsiya da su, ana samun ɗaiɗai waɗanda suke kawo ƙara cewa mazajen su ba sa sallah ko kuma ba sa yi akan lokaci. Ana samun irin waɗannan matan na kirki. Wani namijin kuma sai ya ga ba wacce wasa sai mai masa magana ta yi sallah, yayi sallah, ko kuma ka tashi asuba ta yi. Shi a nan ake tsiya-tsiya da shi. To wannan ka samu mai ƙaunar ka ce sama da wadda za a ce as-salatu ta ce a gyara mayafi. Wannan ai shaidani ya ce malam, kuma wuta take son ta kai ka, bata taimake ka ba wallahi. Ayyatuha almar'atu almuslima, kuni fi hadha shahr, ki kasance a cikin wannan wata mai albarka. Mish'alul hidaya, ki zamanto yula mai haska shiriya a cikin gidanki da 'ya'yanki. Harisatul lil fadila, ki zamanto mai kiyayewa ga abubuwa na falala. Ki saka 'ya'yanki su yi istighfari, ki saka 'ya'yanki su yi salati, ki saka 'ya'yanki su yi karatun alqur'ani, ki saka mai gidanki a tashi ayi nafila da daddare. Rahimallahu imra'atan, Allah ya ji tausayin wata mata wanda ta tashi da daddare, wa aiqadha zawjaha, ta tada mijinta, fa salla, suka yi sallah. Allah ya mata rahama, in ji manzo Allah. Wannan addu'ar daga manzon Allah ne. Haka namijin da yayi wannan shi ma Allah ya masa rahama. Harisatul lil fadila, ki zama mai kwadayi, mai tsaro ga ayyukan alheri, mai kiyayewa. Nabizatul lirrazila, ki zamanto mai watsar da munanan ɗabi'u. Ba ke ba chatting a wannan lokaci, ba ke ba waɗannan abubuwa, ba ke ba wasu ƙarerai, ba ke masu ɗebowa wasu munanan ƙawaye, ba ke masu kallon fina-finai arewa 24 ko kudu 24. Arewa kan ai malam ko a lahira ba a buƙatar ta ko? Ko ana buƙata ne? A yanzu ka je shimal, ashabul yamin ko? Saboda haka su ma zaɓin sunan tashar da suka ina ga ko a can ma arewan suke son su yi watakila. An gane? Ba arewa ta kudancin ƙasa ko arewa abin nan ba, a'a, arewan ta wajen hisabi muke magana. Amma arewa 24 a zo da azumi ana muku tallan fina-finai a lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza za a yi kaza. Wani yana ban labari har timetable suke fitarwa a watan Ramadan, saboda a shagaltar da ku, a hana ku bin Allah. Ya ke baiwar Allah mata musulma, nabizatul lirrazila, dukkan kazantattun abubuwa da za su kawo miki na kasu a cikin azuminki, nabiza, ki zamanto mai zubar da su, ki ɗabi'antu da ɗabi'a ta gari. Mu'tazzatun bidini, ki zamanto mai buwaya, mai ji da kanta a cikin addini. Ki saurari karatu, ki yi karatu, ki yi ibada. In za ki fita, fita ta kama ki fita niqabi, ki saka kaya, kowa ganki mu'tazza, mai ji da kanta ne a addini. Addinin ki kike nunawa, ba wanda ya isa yana ki haka. Shamikatun bi sharafak, ki zamanto kin ɗaukaka da sharafarki da darajar da Allah ya miki ta addini. Ki zamanto madaukakiya wanda ko hanganki akai an hangi addini, kuzarinki da darajarki da kwarjininki ya isa kawai mutane su baki hanya saboda riko da kike da addini. Sa'inatun afafat, ki zamanto mai tsare mutuncinki, ba mai fitowa da tsiraici ba. Daga sun fito da komadaddan jiki, an motsa can baya, an motsa ƙirji, an motsa gaba, an motsa baya, ana tafiya kwakwas, kuma wai musulma ce da Ramadan. Ina ki zamanto mai tsare ma kanki mutunci, ki shiga ta kamala, idan an kama dole sai an fita. La tastam'i ila saqimil afkar, Kada ki rinka sauraro zuwa ga tunanin da bai da lafiya. Tunanin da bai da lafiya shine tunanin yaushe za a sa fim kaza, yaushe za a nuna abu kaza a TV, yaushe za a yi kaza. Wannan tunanin saƙimi ne, maras lafiya ne, tunani ne wanda bai da lafiya, ba kubutaccen tunani ba ne. Da'iyatun ila nabzi satri wal haya, wato ki zamanto wato mai kira ce zuwa ga wato saka sutura. Kada ki zamanto mai kira zuwa ga watsar da suturta da kunya. Kada ki zamanto wannan, ki zamanto mai kira zuwa ga kunya, ki zamanto mai kunya. Alhaya'u la yati illa bi khair. Kada ki zamanto haka. Kada ki rinka sauraron tunani ya sashe wanda bai da lafiya, kuma kada ki zamanto mai kira zuwa ga watsar da sutura a fito tsiraici. Kada ki zamanto mai kira zuwa ga rasar kunya, aw taqlidul kafirat wal fajirat, ko kuma ki zamanto kina kokkofa ga kafiran mata, ko kuma ki zamanto kina kokkofa ga fajiran mata fasikai, irin suturar da suka sake za su sa, irin halin da suke shi ma halin zaki. Kada ki zamanto haka nan. Wa hadari, ki ji tsoro an takuni min al haba'il shaitan, kada ki zamanto igiyar shaitan mai jawo mutane zuwa ga barna. Kada ki zamanto haka. Fi hadhihi al ayyam al fadila, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, an tattasifi bitabarruji was sufur, kada ki kama ki siffantu da tsiraici da saka matsatsun kaya da nuna abin da bai dace ba. Wabta'idi an qarinati su, ki nisanci munanan kawaye masu fasadi, masu barna, masu munanan abubuwa. Wa sakanul mar'atu fi qarariha, abin da yake tabbatar da mace shine ta tabbata a cikin gidanta, cikin mutuncinta da sutura. Wa abghidil baqa ila Allah al-aswaq, ki kuma sani cewa fa mafi fushin guri, mafi gurin da Allah baya so, babu kamar kasuwanni. Kuma mata yanzu kamar rige-rige ake da su in azumi ya zo wajen shiga kasuwa, ture-ture ake da su a cikin kasuwa. Ina mai gidanki? Ina nauyin da aka dora mu? Galibi kuma wannan ya fi faruwa da ku 'yan boko, saboda mu 'yan Arabiya ne. Galibi ya fi faruwa da ku 'yan boko yawanci. Wani ma albashin ya ɗauko kawai sai ya tilawa matar ya ce to ki tafi ce fa ne. Haba haba kai kuwa. Wani dan ya girma ma sai ya ce ga direba, daga shi sai matar sai direba a cikin mota, yana tuka ta daga kai daga kai, aje kasuwa ta fita ta yi can ta bazu can ta baza can, aje a zauna akan kujerar wani a cikin kasuwa, an karɓi namba ana ta taɗi, shi ko ba abin da yake leƙe sai kirjinta. Matar ka ce ka zama da yus, haka da kishi, kuma za ka shiga wuta wallahi. Haka annabi ya ce. Ina nauyin da Allah ya ɗora maka na kai ce fa ne, kai ya kamata kai ce fa nan. Duk waɗannan ya kamata mutane su abin nan ɗinsu. Na'am, wallahu ta'ala yughar ala hurmati, Allah yana kishi a bisa alhormarki mace. Allah yana kishinki, ya kamata ki sani Allah yana kishinki. Kar ki bayyanar da tsiraicinki ga wani, kada ki jawo abin da zai zama sha'awa. Allah yana kishinki cikin wannan wata mai alfarma, ki jawo ma wani sha'awar da zai bata azumin sa, kar ki yadda. Allah yana kishin al'ummarsa. Ki ji tsoro wato daga munanan abubuwa. Wa batshihi shadidun, kamun Allah yana da tsanani. Wa idza rafa'a satrahu an ummatihi fadahaha, idan Allah ya ɗauke suturarsa akan al'umma to zai kunyatar da ita. Duk al'ummar da ta yi watsi da suturar da Allah ya dora mata to Allah zai kunyata ta. Wa tazayyani bi zinati din, ki ado da adon addini. Wa tajmali bi jamali satr, ki ado ki kyawu da suturar da musulunci ya ce ki. Fal umru qalil, ki sani kwanakin ki yan kadan ne, mutuwa tana kusa. Wal hashru amruhu asirun, tattaro ki kuma ranar da Allah zai tada ke, al'amarin yana da tsanani. Ki sani al'amarin yana da tsanani ranar da Allah zai tada ke. Satanqadi dunya bi afrahiha wa ahzaniha, duniya da farin cikinta da bakin cikinta sai ta kare, ba yadda za a yi. Komin kuɗin da kuka tara, ko darakta kake, ko minista kake, ko gwamna kake, ko wace ce kike, ko darakta kike, ko ma wane ne, ki sani duniya za ta kare da farin ciki, kuma za ma ta kare in bakin ciki kake, dole sai ta kare, ba ɗaya wanda zai zo ya tabbata a duniya, sai an kare shi. Wa tantahil a'maru bi tuliha aw qasriha, ki sani kwanuka za su kare, sun yi tsawo ko sun yi gajarta, za su kare.
Wa ya'udu nas, mutane za su koma zuwa ga Allah. Mayin ku ya kare ko? Sai ku dawo mana da wutar ai. Ina mai canzawan yake? Mutane za su koma zuwa ga wa in duniya ta kare? Zuwa ga Allah. Wa anta minhum wa anti minhum, kai kana cikin su, ni ma ina cikin su, ke ma kina cikin su, ita ma tana cikin su. Mutane sai sun koma ga Allah ranar da rayuwa ta kare. Fa kam min insanin intadara Ramadan, da yawa daga cikin mutane sun saurari wannan wata, suna sauraron sa bi aqwal amal, da buri mai ƙarfin gaske. An gane? Fa bagat full maut, ajali sai zo musu fujua. Da yawa sun saurari watan bara ba su samu raman ba, ba su samu baran ba. Fa aksir fi ramadana, ki yawaita a cikin watan ramadana min amali salihat, ki yawaita aiki nagartacce. Faqad ata ilayki Ramadan, watan Ramadan ya zo ba da tulil ghiyabi, bayan da yayi nisa. Faftahi fihi safhatul musharraqa, ki buɗe takarda mai haske a cikin wannan wata din, ma'a maulaki, tare da ubangijinki. Wa tub ila, wato ila tawwabir rahim, ki tuba ko watubi ila Allah ila tawwabir rahim, ki tuba zuwa ga Allah mai karɓar rahama, mai rahama, min kulli zambin wa taqsirin wa khati'a, daga kowane irin zunubi da takaitawa da kuma kurakurai. Wa fi igtinamil mawsim alkhair bil jidd fil amal salih wat tawbati mimma salaf. Sannan kuma ki yawaita daga aiki da ribanta da kwasar ganima na alheri a cikin wannan wata ta hanyar aiki nagartattun ayyuka da tuba zuwa ga Allah daga abubuwan da suka zamanto cewa wato an aikata su na munana, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza daga waɗannan ayyuka munana da aka yi, aka tuba aka koma ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tuba kuma zai juyar da uƙubar da ya niyya akan waɗanda suka aikata irin wannan ayyuka na kurakurai da sauran dukkan al'amura. Baiwar Allah, ki karɓi wannan nasiha, ki sifantu da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ki sifantu da shi domin samun gafararsa a cikin wannan wata mai alfarma. Wannan shine ƙarshen abin da muka tanada kuma muka isar, insha Allah. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba sani ba ko kun gane magana. Idan mai baka bashi zai amfana da wani abu daga cikin abin da ya baka, to wannan bashin haramun. Domin kawai abin da zai amfani mai ba da bashi shine lada in ya bayar da shi dan Allah. Amma in dai zan baka bashi kuma zaka kawo min wani abu banda uwar kuɗi na, to wannan riba ce, haramun ne. Wannan shine ka'ida, ya kamata a sani. Ba mortgage bank ba, duk kowane ma irin banki ne in dai zai ba da bashi da ruwa, wannan bashin haramun. Duk wani abun da ka sani wanda za a ba da shi, amma sai an ƙara maka wani abu na ruwan kuɗi, wannan haramun, riba ce. Saboda haka duk kauce-kaucen da mutane suke yi ba gaskiya ba ne. Gara a gaya ma gaskiya, in za ka halaka da hujja ka halaka. Idan za ka tsaya ka bi shiriya da ka rayu da rayuwar Allah, to nan ma ka yi shi akan hujja. Amma dukkan bashi da ka sani wanda za a ƙara, qaliluhu wa kasiruhu haram, mai yawansa da kaɗan ɗinsa dukkansu haramu. Dubi littafin nan da ake kira wato Jarimatun Riba, sunan littafin kenan, illolin riba. Ya faɗa a cike yake cewa ribal musmira ko musmara ita ce kuɗin da za ka bayar Ya fitar da wani amfani. Misali a ce zan baka 10,000, amma in ka tashi biya na za ka biya ni 10,000 ne da naira 1. Kaga naira 1 ce dai aka ƙara, to ya ɓata wannan kuɗin, riba ce. Saboda haka kuna da wasu dabarbaru a ce maka 1% ko 2% ko 5%, wannan duk turanci kake, ba da Allah kake magana ba. Kawai kana turanci ne, ba da Allah kake magana ba. Shi Allah yana magana da kai ne akan cewa kwabo idan ka ƙara akan abin da ka bayar na ruwan kuɗi, to riba ce, haramun. Kuma ina son gaya muku akwai wani littafi da ake kira Hada-hadar Kuɗi, sunan littafin an fassara shi ne da Hausa, Hada-hadar Kuɗi. Ka je ka kalli yadda mutumin ya yi magana. Duk tushen bala'i na karyewar tattalin arziki bankuna ne a duniya, su suka jawo wannan, saboda riba da suke sawa. Duk kuɗin da ake da shi yanzu a duniya ya kai inda ba a tsammani, amma Allah ya kwashe albarkarsa. Kuma duk rigingimu da ka sani wanda ake riba take jawo su yanzu a duniya. Ko akwai ma'aikacin banki a nan ko babu, ba ruwana da wannan. Ko kana aiki a banki ko menene, ba ruwana da wannan. Maganar shine kawai a gaya ma gaskiya. Sunanka musulmi. Saboda haka kiyaye kanka da batun wai cewa za ka rubuta riba. Musulunci ya ce in ka rubuta riba an tsine ma. Musulunci ya ce in ka ci riba an tsine maka, Allah an ce ka. Musulunci ya ce idan ka ba da shaida akan riba Allah an ce ka. Dole ne a gaya maka. Ba maganar rarrashin ka za a yi ba, kuma dole a gaya ma gaskiya. Saboda haka maganar cewa wai kana nema, wai mutum ya zai ce maka akwai larura. A jahiliyar Larabawa akwai lokacin da ake tilasta bayi mata su je su yi zina su kawo kuɗi. Akwai wata, tunda a jahiliya an washe zina, don haka ma yasa Larabawa suke bisne 'ya'yansu. Sai ta ce ita bata ga larurar da za ta sa don cin abinci ta yi zina ba. Ta zaɓa ma kanta ta je gindin bishiya ta mutu da yunwa da ta ba da farjinta wani ya yi zina da ita ta ci abinci. Kuma ba addini a lokacin, jahiliya ce. Kai wace irin larura ce mu ta same ka da har zaka zo kana cewa larura ce sai ka karɓi bashi da ruwa? Tsakani da Allah, babu wannan larura, kawai son zuciya ce. In za ku so zuciyarku, ku so zuciyarku kuma ku shiga wuta. Dan billahi allazi Allah ba ƙyale ku zai ba. Duk wanda yake jin bokonsa ya kai ko kuma wani abunsa ya kai, bari ya waɗannan abubuwa da wallahi tallahi ba za ka tsira ba a gurin Allah. Dan haka kawai shi Allah ka bi ka'idarsa ne ka zauna lafiya. Duk bashin da zai ba da amfani harabun ne. Ka je ka dubi ko al-fiqhul muyassar da muke karantawa kwanan nan, mun yi magana akan addai, bashin da zai jawo amfani ma, ya jawo maka amfani, ba a yarda da shi ba. Haramun ne kuma riba ce. Ka je ka duba babin riba, akwai matakai kusan guda 70, mun faɗi guda 40, muka rage sauran 30. Duk waɗannan illa ce a riba. Hatta yaƙe-yaƙe da kake ganin duniya tana yi, riba tana da hannu a ciki. Hatta rashin ‘ya'yan itatuwa yanzu da sai an musu aure ake samu, riba tana da hannu a ciki. Hatta rashin ɗanɗano da ake samu, akwai har hannun riba a ciki. Hatta jirkitan yanayi da ake ta surutu ana an samu yanayi, canjawar yanayi, riba tana da hannu wajen canza yanayi. Duk kuma bankuna ne suka jawo waɗannan abubuwa. Saboda haka babu dalili a musulunci ka ba da bashin naira 2 a baka naira 3 in an zo biya, haramun ne. Shi kenan ko?
Na mai tambaya.
Kuma kana da magana sai ka yi. Ka san mutane ba wai sai ka bari na tafi ba, in kana da magana sai ka yi. Ka kalubalance mu dan kana banki. Baka da magana mu wuce? To je ka.
Mai tambaya na gaba, inda ya shawari ke ba wa kuma da ya riga ya yi magana kai dangane da kamar arewa ko ba a wajen ya hankali.
Na'am. Gaskiyar magana ma an dawo su irin waɗannan kafafe matsala ce. Da ƙasar mu ƙasa ce da ta damu da tarbiyyar matasanta, wallahi ba za a bar wasu mutane suna irin abubuwan da suke. Ƙasar ce a wargaje take gaba ɗaya. Gwamnatocinmu ba su da hankalin gane kiyaye al'ummarsu.
Abin da ya dame su shine kawai yaya za a yi su kawai su yi mulkin su kawai. Wannan shine damuwarsu. Amma hatta matasa da suke ɗiba, inda ana ai yanzu ko kafofin social media ɗin nan, da a ce ƙasa ce masu tarbiyya, ai abin da ake rubuta a ciki ba za a bari. Ta yaya za a yi a zagi shugaban ƙasa, a zagi gwamna, a zagi ɗan majalisa, a zagi sarki, a zagi malami, a zagi liman, duk a waɗannan kuma matasa ne suke, kuma gwamnatocin nan suna kallo, kuma 'yan majalisar nan suna kallo, duk ana kallon waɗannan abubuwa. Ƙasar da ake son ‘'ya'yanta su zama masu albarka shine za a bari su zagi kowa? Ya nuna ba mu san me muke ba. Ƙasar da ake so yanzu irin su TikTok ɗin nan da ake yi tsakani da Allah, wani ya zo ya kunna mu, zai ce masa ni ban san yadda ake ba, ya ce to bari ka gani, ya kunna mu, na ga wata yarinya take juyawa, take cewa wai ta balaga, wai ba mazaje ne? Sai na ce to ka kashe, ya isa haka. Billahi allazi ma da ina ga maka har 12 dare na kai ban yi bacci ba a ranar, saboda ina tunanin wannan abu, sai na rufe idanuna sai in ga wannan abun a idanuna har 12 dare. To wai wannan kuma yanzu shine abun kallon wani. Yanzu idan ƙasar tana da sanin me ake yi, ana kishin matasa su rayu, ƙasar ta yi albarka, za a yi wannan ba dawo? Ba za a yi ba. A Saudiya fa muka je aikin haji, ka san ana daɗewa har kwana 40 wani lokaci. Wani sha'awarsa ta tashi ya rasa yadda zai yi, ba shi da mata kuma a Makka ne, ba gidan karuwai. Subhanallah. Saboda haka sai ya je yana sacin a wayar shi, yana neman irin inda ake kallon wasu abubuwa na batsa haka, ana kallon abin nan ɗin mata. Ka gane? Ya kama sai saƙo ya biyo baya, sai aka ce an yi blocking ɗin line. Wallahi malam sai ya zo nuna mun test ɗin, ya ce an yi blocking ɗin line ɗinsa da ya kasa abin nan, da larabci ne. Na ce masa abin da suka rubuta shi ne, sun ce la yaliqu bika an tanzur hada, bai kamata da kai ka kalli wannan abun ba, shi yasa suka toshe layi. Bai iya ba, ni na karanta larabcin, na ce masa abin da suke gaya ma kenan, suna cewa irin ka bai kamata ka kalli wannan ba, don haka haramun ne ka kalli wannan abu a cikin wannan ƙasar, ba za su bari. To na ce masa yanzu to ya za a yi, za ka tafi kamfani ne ka kai kanka koya, ko kuma za ka jefar da layi? Dole sai ya jefar da layi, saboda in ka kai kanka ma to ai za su kalle, wato dama kai ne shaƙiyin kenan. To ƙasa ta zama kamar ƙasar mahaukata malam. A zo a yi ta yin waɗannan abubuwa ba doka ne, ka zagi uban kowa a Facebook, ka yi tsiraici, ka yi duk abin da za ka yi, kuma ƙasar masu hankali? A ce akwai masu hankali, ba mu da hankali ne. Me daɗi a kallon tsiraici? Kwanan nan na ji kamar ana ta yi wa Malam Daurawa ya yi wasu maganganu ko? Ana ta wasu maganganu. Ai tsiraici Allah ya kira shi da sau'a. Liyuriyahuma sau'atihima. Kai ka san sau'a da larabci? Abin da yafi komai muni. Yana munanawa mai ganinsa, ba shi da kyan gani. To kuma akan wannan maganar shikenan Alkur'ani ya ambace shi da haka har ma a zo ana surutu? Banda jahilci masu jahilci. An samu jahilai? Yanzu kai dan Allah da ka kalli tsiraicin mutum da ka kalli fiskarsa, wanne ne yafi? To fiskar ma yadda take da kyau kake kallanta, bari mu gaya maka abin da take fitarwa. Fiska ba abin da ya fi ta fitar da ƙazanta sai dubura da azzakarin mutum ko farjin mace. Su ne kawai suka fi fitar da wannan ƙazanta. Domin ta hanci ake facewa jina, kuma ba a san ganinta. Kuma hanci shine kyakkyawan kallon da ake wa mutum. Idanu shi ke fitar da kwantsa. Ba ƙazanta ba ce? Sannan baki shi ke zubar da yawo. Duk abin da ake sha'awa ɗin a kalla ɗin ba shine komai fito da ƙazanta. Kai dan baka san musulunci ba kuma baka san ya Allah yake kallon mutum ba, an yi magana kawai shikenan sai ku zo ku yi ta suru. Shine irin rasar kunyar Da mutane ba su san ma addini ba, ba su san darajar addini ba. An je an yi karatun ra'ayoyi ne, duk wannan karatun bokon da ka sani ra'ayoyi ne. Mu ba ma ilimi ba ne a gurinmu, da mu da muka yi tare da Ibn al-Qayyim. Shi ya ce al-ilmu kawai qala Allah ne qala Rasulullah. Wa ma siwahu kawai ra'ayu. Duk abin da ba wannan ba ra'ayi ne kawai. Haji ka bata lokaci shekara da shekaru ka zama furof akan ra'ayi? Ko ba dai shi ba ne? Har ba ma ilimi ba ne. Abin da ake kira ilimi shine maganar Allah, ka tantance ta kai magana, wannan ita ce ilimi. Sauran ra'ayin mutane ne kawai. In ka dace ya dace, in baka dace ba shikenan baka dace ba. Saboda ni yanzu in na gaya maka labarin saman bakwai sai in rantse maka da Allah haka take. Kai kuma komin geography ka baka isa ka rantse da Allah haka take ba, sai dai tsammani kake. Ko ba tsammani kake ba? Ha? In na baka labarin lahira wallahi haka take, kuma in na gaya ma kabari haka in ka je zaka samu. In na ce maka aljanna ga yadda take, kuma in ka tafi haka zaka samu. Ni abin da nake gaya maka hakika ne, duk abin da kake faɗa kuma ra'ayi ne. Sai in ka dace ya dace, in baka dace ba kawai ka ɓata lokaci. Ku daina, ba na son ziga. Yawa, ni ba na son ziga gaskiyar magana. Yawa, daina ziga ni. Yawa, kawai in za ka yi kabbara kai kabbara ka ƙyale ni. Amma dai ka daina ziga ni. Yawa. Ko ba haka ba? Saboda haka duk waɗannan abubuwa da ake ta yin su babu da tarbiyya ce, ƙasa ta lalace babu tarbiyya. Yanzu fa kana gani hatta irin kafafen nan gidajen su rediyo, duk fa maroƙa suke ta kira, wai su suke tallan su. Su suke tallan su. Wani ya fito ya ce maka a shine wane ko shine sarkin waƙa, saboda haka a saurari tasha kaza. Ko ba shi ba ne da ake. Wannan 24 arewan da ake ta yi, 24 ɗin nan me ake nunawa? Fina-finai. Kawai lalata muku tarbiyya ne, ba wani abu ba ne. Ka ji tsoron Allah, idonka amana ne, Allah zai tambaya. Ka ji tsoron Allah, idonka amana ne, zuciyarka da take tunani ita ma amana ce, Allah zai tambaya. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullum ulaika kana anhu mas'ula. Zaman duniya Allah bai turo ka kai zaman yadda ka ga dama ba, zama ne na doka. Wallahi Allah bai turo mu duniya kai abin da ka ga dama ba. Idan ku kai abin da ka ga dama, in ka koma lahira za ka ga abin da baka so. Saboda haka zaman duniya zama ne na bin doka. Allah ya sa dokokinsa ne ya ce sai kun bi. Dan haka ka daina zakewa da idanuwanka kana kallon haram, ka daina ɗaukan idanuwanka kana sa su a haram, ka daina sa harshenka a inda bai dace ba, ka daina kuma tunaninka inda bai dace ba, ka daina ɗaukan ƙafafuwanka kana kaiwa inda bai dace ba. Dukkan su sai Allah ya tambaye ka ranar tashin alkiyama. Ba abun wasa ba ne. Na'am.
Wannan mai tambaya tana cewa ba za ta iya azumi ba saboda ba za ta iya biyan azumi ba saboda rashin lafiya.
Ba za ta Na'am.
Wanda har shekara ta 30 yau, to yanzu ya za a yi?
To da ma abin da muke ta faɗi kenan. Kullun tambayar mata kenan. A jini yana wasa da ni? Ko da kina wasa da jini? Ba jini ne yake wasa da ke ba. Shi ga dama an ɗora ki akan al'ada. Da kuma ya kamata a cikin sani. Allah ya halitta ki da wannan ɗabi'ar. Dan me zaki wasa ba ki san hukunci ba? Zo ki ce wa jini yana wasa da ke. Ke ne kike wasa da jini, ba jini ne yake wasa da ke ba. Yawanci tambayoyin su kenan kullum. Azumi ya zo na bara ma ban yi ba, to ya zan yi bana? Fatawar kullum kuma guda ɗaya ce. Su ba za su daina ba, mu ba za mu daina ba. Haka za a yi ta yi. Ba ta da lafiya ne. Idan ba ta da lafiya, ciwo iri biyu ne. Akwai wanda ake tsammanin warakarsa. Idan ana tsammanin warakarsa to sai ya warke haramu azumi. Shi ne abin da nassin Alkur'ani ya faɗa. In kuntum ala safar ko mara za ka yi, au ala safar ko fa'iddatun min ayyamin ukhra. Idan ana tsammanin waraka da rashin lafiya to sai ki ƙirga kwanakin da kika sha. Idan ya warke sai ki rama. Idan baki warke ba kika mutu ba raguwar. Wannan kenan. Ciwon da ba a warkewa, shi dama an sani, likita ya gama bincikensa ya ce wannan ciwon ba za a warke ba, kuma azumin ne yake karata da shi. Sai kin samu wannan garantin daga wajen likita cewa in an yi azumi ciwon zai karu kuma ba zai warke ba. Don haka kenan yanzu ya nuna ba za a yi azumi ba saboda wahala.
Sai ki tashi daga kan azumi sai ki koma ciyarwa. Wannan shine abin da ake. Kullum fatawar kenan, kuma kullum haka suke tambaya. Su ba za su daina wa za mu daina. Sai ai tai mutuwa ta raba mu. Eh. Suna da yawa. Suna da yawa. Karin magana ne wanda Balarabe suke, wasu suna ganin sa kamar hadisi, amma jubilatil qulub ila man ahsana ilayha. Ita zuciya tana karkata ne inda ake kyautata mata. Idan zuciya bata samu kyautatawa da take buƙata ba, to ba za ta biyayya ba. Wannan sababi shine na farko. To amma akwai zuciyar da kuma tana samun saɓani ne da wanda yake tare da ita ta hanyar saba ma Allah. Shi miji yana son ki bi Allah, ke kuma ba kya so. Ya matsa miki da sai kin bi Allah, to wannan in baki kyakkyawan tunani ba da dogon tunani da kuma sharrin shaidan, sai ki ki mijinki akan alherin da yake son. Wannan yana faruwa. Ko kuma tun asali an gina aure akan ba a so, shi kuma wannan matsala ce. Idan an gina aure akan rashin soyayya, to shikenan. Ita mace tana da wani abu. Akwai wani littafi duk da dai mutanen da suka yi shi ba mutane ne za a iya cewa gamin gambin zane, asrarul jima. Ya kawo wasu maganganu na cewa ita mace in ta ƙi, to abin da zai juya ta yana da wahala. Akwai mazaje waɗanda suke da garaje, wai wasu suna musu fatawa suna cewa ka aura kawai, ai tsiyayyar ma tana juyawa ta dawo soyayya. Wa ya gaya maka? Mutum zai ƙi ka da safe da yamma ya zo ce yana son ka, wannan duka sai in kai wawa ne zaka ce eh to yanzu na yarda. Amma in ba haka ba ne, kiyayya ba ta abin. Mace za ta haihu da kai 'ya'ya shida ko fiye da haka, amma za ta rinka cewa har yanzu ba san ka take ba. So shi yasa annabi ya zabi ka auri wanda take son ka tun farko. Kada ka yadda ko da wasa mace ba ta son ka kace za a yi aure, wai dan kana da wasu ƴan kuɗi ba za ka zo ka canza ta da katan cefa ne, ba zai yi ba. So waɗannan suna faruwa ne bisa dalilai. Ai shi ma akwai inda namijin yake kin matar. Da ya ganta in za ta fita kwalliya take, tana ɗaura kaya da kallabi kamar ba ta da uba a unguwa. Ana samun irin wannan. Wasu yaran idan sun yi kallabi kai ka ce ba su da iyaye. Sai suka fito, to shikenan kana ganin ta san baleliya a cikin atamfa. Ta ci abinci ta koshi tana jujjuyawa, shikenan sai ka ɗauka gurin hutu ne. Ashe ba gurin huta ba ne, wurin tashin hankali ne ma kai baka sani. To shikenan sai ka zo ka aura a haka. To sai da ta zo, sai ta zo da wasu irin halayya ba yadda da kake kallon ta ba. Da in ka zo taɗi kwalliya take ta fito. Yanzu kuma duk komai ya sauka, kuma ba ta da tsafta, kuma ƙazamiya ce. Kan gadonta ma ba ta iya gyara saboda akwai ƙazamin mata. Ga ta tana da warin baki, ga warin hammata, ga ba ta son wanka, ga an ɗauke wuta, ga lokacin zafi ne. To kuma sai a yaya, sai dole ƙiyayya za ta fara shigowa. Saboda haka duk lokacin da ta buɗe baki za ka kawar da kai, duk lokacin da ɗaga hannunta shikenan za ka kawar da kai. To shikenan yanzu ƙiyayya ce, kuma sabab ne suka jawo, saboda ba ta tsafta. To kaga ashe sababan da suke jawo a samu ƙiyayya din suna da yawa. To sai dai ba mu san meye naka ba yanzu, tunda shi ma mai karanta tambayar kawai da an turo ne, ba ta faɗi abubuwa ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda suke jawo ƙiyayya. Sannan zuciya ita kanta tana iya canzawa, tana jujjuyawa ne. Idan ta juya ta juyo da ƙiyayya, namijin ma zai iya cewa wallahi na tsane ta ne kawai. Kuma haka in ta ma yana iya faruwa. So irin wannan yana faruwa. To amma dai sai an san matakan da aka biyo sai a ba da shawara a yi maganin su. Amma in baka sani ba yadda za a yi kawar da matsala. Akwai matsaloli da suke tasowa tsakanin ma'aurata wanda in ka zauna da su gaba ɗaya kowa ya faɗi nasa, za ka iya ba da shawarwari ta hanyar da za a rage wannan abu. Akwai irin waɗannan. Da yawa ƙiyayyar ta in tara ce da wani abu ne da ya shigo, to in an tada shi soyayya za ta dawo. Wato fararrun abubuwa kenan a cikin tafiya. Waɗannan in an zo an ba da shawara za su iya rabuwa, su ragu kuma a koma a ci gaba da rayuwa. Wannan shi ne.
Wannan shi ne a taƙaicen taƙaitawa, sai kuma shawari da wasu ta dangane Tarawih da ake yi nan musamman ga wannan masallaci. Allah yara ƙanana sukan kuɗi ko haka da sauransu, har manyan nan da masu kuɗi ana ba da shawarwari a ko ina ne ba nan da gari ana son samu kowa yara su saka da su suna yi. Sannan kuma yakan faru a cikin masallaci ko a cikin gari za ka wasu magana ta yara sai a cikin kuma in kuɗi suna ba da wasu. Abu na biyu shi ne maganar sallar tarawih, malam ya riga ya yi magana a kai sai lokaci ko wani shafi ne wuce. To wannan ana ƙara jaddada shi, idan kana cikin imani kar ka kuskura ka bar ne ka tashi ka ko ka sallah za ka yi shafa'i da wuturi ka. Wannan shi ne amuru su ko da yake da jama'a abinda ya faɗa da sauran kaɗan mummunan aiki ne bar annabi na nafila ne.
Yawa. Ƙwarai da gaske.
Don haka ba a bari jini in ka tashi aka yi sallah da kai shafa'i da wuturi sai an ƙara shi ne ake kira da haji, shi ne tarawih. Idan aka gama in ka koma gida sai ka yi salatin laifi kamar na masu ba sai ka sake yi kuri ba kamar yadda malam ya faɗa. Wannan magana kamar yadda ya faɗo a cikin Sahih Bukhari in ka ɗauki sharhin Imam Bukhari ya yi magana sai a kan shafi kusan mujalladin da goma kusan duka akan wannan maganar da yake. Za ka daina musu a daina faɗa. Za ka wani burgewa ya fitowa ake nuna za ka tashi ya yi daga raka a 10 ko 8 ko ya yi ko ai dai kusa da mutum. Kaga wannan yana nuna mutane shi yana tashi cikin dare ne wani kowa ɗakin a rai. Da haka wannan shi ne ɗaya ke da na biyu kuma iyaye su da ba su sama me za su yi.
Su'ul adab ne. Wannan su'ul adab.
Mu'azu bin Jabal da fatan ya suka kare.
Yes.
Saboda aiki jahili ya bashi yana sallar ne shi yasa ya ji haushi.
Har ya kai shi ga wannan magana.
Har ya kai wajen annabi yi har ya kai shi wannan abu ya za a yi ina can sallah da suka tafi gaban nan. Ka ji da ba ne kake nan ko ni ba musulmi ba ko sallan ba za ta tafi ba ne. A duk kana jawo wa kanka bala'i kenan. Shi yasa ka zauna wannan shine abin da malam ya faɗa kuma wani ya rubuta a hakan shi yasa to na ga ba sai an tsaya a yi ta wannan na ma wannan a taƙaice take ta ko yanzu ko sai a cika ta kuma sai a
To alhamdulillah. Shawara da zan bayar akan masu zuwa da yara, matsalar da ake samu shine wato yaran ne ba a saka su a wuraren da ya kamata a sa su, sai ake samun matsalolin. Ka san idan an zo masallacin sai mu manya mai gaba, yaron kuma sai a bar su a baya. Shi kuma yaro dama da ɗan uwansa to mun tsine ne mun tsine ka. Amma da za ku rarraba su a tsakanin safu-safu ba inda za su je. Bai isa ya taɓa ka ba kana babba ya muntsine ka ba zai yi ba. To amma kana haɗa su yara suka yi uku a baya muntsinin juna za su yi ta yi. Maganin su da za ku shi ne kawai zo nan. Ya Allah. Shi kenan sai a sa wancan shi ma. To sai dai kaga yana gengedi amma banda da ya muntsini ka. Sai dai ya gengedi. Maganin su da za ku yi kawai wannan shine za ku ɗauka musu. Amma kuna tara su a baya sun kai 10 a ba sallah za su yi ba. Eh, ba sallah za su yi ba. Tsokala za su yi ta yi kawai. So Allah ya taimake mu. Ina ganin kawai sallah za a yi ko? Yawa.
insha Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.